Bagidajiya, littafi na 10. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Bagidajiya, littafi na 10, inda kuma a littafi na taran kunji inda dai labari ya ɗauki zafi da yadda ya kaya. Haka zalika godiya ga masoyana da kuma masoya littattafan da nake karantawa, da masu bugo min waya, da masu rubuto min saƙonni, da ma waɗanda ban san da su ba. Na gode ƙwarai da gaske da ƙaunar da kuke nuna min, domin da bazar ku nake rawa. Na gode sosai. Haka zalika kuma maƙiyan ban bar ku a baya ba. A gefe guda ko zan ɗan yi mana wani ɗan tunatarwa gare ku, ko in ce gare mu baki ɗaya. A zahirin gaskiya ya zama dole duk musulmi na ƙwarai ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Haka zalika ina so kuma mu tuna ita hassada fa da ƙyashi ci gaba ne ga wadda ake yi wa, yayin da kuma tana tauye abubuwa da dama ne, tauye mutum take yi tamkar yadda wuta ke cin karmami. Duk abin da mutum zai yi rubutacce ne daga cikin kundin ƙaddaransa tun daga ranar haihuwarsa har zuwa ranar mutuwarsa. Saboda haka ‘yan uwa, sai mu guji hassada da ƙyashi, ya ku ‘yan uwa musulmai, domin samun ɗorewar ci gabanmu. Wannan ɗan saƙo na tunatarwa ya zo ne daga bakin Zubairu ZZ, wato angon Zakiya. To muna maka fatan kairi kai ma, Allah kuma ya ba wa amarya lafiya, ko kuma in ce Allah ya raba ta da abin lafiya. Yayin da kuma na ji wai ana cewa Allah kawo ƙazantan ɗaki ko? To wannan kan dai Allah ya kawo ƙazantan ɗakin nan, sai dai kawai mu ce Allah ya raba amarya da cikin nan lafiya, amin summa amin. Wannan taƙaitacce kenan, don haka nake cewa a gaishe ka da namijin ƙoƙari. A gefe guda kuwa na cikin gaisuwar namu, ban manta da kai ba, kai ma angon Barhama, in Allah ya yi, to in dai da rabo sai dai in ce Allah kai mu lokaci mu sha bidiri bireɗe. To alhamdulillah, har kullum dai ba zan gajiya ba wajen isar da saƙon gaisuwan naku shugabannin tuzurai. Wato ina nufin ya Buhari kenan, shugaban tuzurai, kai ma gaisuwan naka na daban ne. A gefe guda ko kai ma ban manta da kai ba, Sardaunan tuzurai, saƙon gaisuwan naka na daban ne, kai ma Usman Boka. A gefe guda ko na gaisuwan kai ma zan iya cewa Masa'udu Julde, ina miƙa gaisuwa gare ka. Don haka a gurguje nake cewa alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafin Bagidajiya, littafi na 10, domin jin cikakken labarin yadda kuma aka kaya a littafi na 9. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka ba ɓata lokaci, kawai sai dai mu wuce ciki. Ai sauraro lafiya. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata dai, wato littafin Bagidajiya, littafi na 9, kun ji inda muka kwana. Mun kwana ne inda dai haka ta ci gaba da kallon hotuna, sai da ta kalli kala biyar ne, duk ba wadda ba su yi kyau a cikin shi ba. Khalil kenan. Akwai kyau da iya tsara kwalliya, sai mugunta. Ta yi furucin nan a sarari inda nake cewa in fa ba ku manta ba, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin littafi na 9. To a halin yanzu a littafi na 10 kuma zan ɗora daga nan wajen, saboda labarin Bagidajiya yana da matuƙar yawa. Ban san dai ya zai kasance ba kam, amma dai mu je zuwa kawai a cikin littafi na 10 ɗin don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a cikin littafin Bagidajiya, littafin Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa da tunatarwa, yayin da Maman Amatullah ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda nishaɗantarwa da ilmantarwa, yayin da ni kuma mai nishaɗantar da ku ɗin nake cewa ai sauraro lafiya. Babi na 1 cikin littafi na 10. To wannan taƙaitacce abin da ya faru a can Ingila kenan tsakaninsu. To yana da kyau dai mu yi waya gida Najeriya domin ganin wace wainar ake toyawa a can. To barkanmu da sauka a Najeriya. A can gida Najeriya kuwa abin da dai bata sani ba shine Khalil ya riga ya koma Najeriya, ganin iya duk ƙoƙarin da zai da jajircewan shi da nacin shi na ganin Kanal ya bashi matar shi, abin ya gagara, hakan ya gagara. Da ya tabbatar Kanal ba zai sauya ba ne daga abin da ya faɗa, shine yasa Ya tattara koma Najeriya saboda ya riga ya san halin Abba da yadda ya ɗauki lamarin Karima da girma. Babu abin da zai hana shi ya raba wannan aure, muddin koya haka to lallai da babbar matsala, rabuwa kuma ta har abada, tun da dai babu wani ɓangare da yake goyon bayansa a wurin nan. Karima ta ce tana iya cewa kuwa Karima za ta iya ce Samir ne zaɓinta kamar yadda ta faɗa mishi, tunda har ta furta ya san idan ta faɗi haka ta gama kashe shi, shi kuma daga nan ya san ba shi da mafita. Daga nan ne yanke shawaran zuwa da kanshi domin ya bayyana wa Abba laifin shi a matsayin kuskuren da ya yi, ya nemi gafara tun kafin zuwan su Karima ko Hajiya Yabi ma bai gaya wa ba akan zai zo. Kawai ya iso Najeriya da daddare, sauka a Abuja, Sheraton Hotel ya kwana. Da safe ƙarfe 10 na safe ya biyo jirgin safe ya sauka a garin Kano. Yana iya ya kira mama ya faɗa mata gashi a filin jirgi, a turo mishi direba. Hajiya ya bi salati ta tana tambayar shi lafiya, me ya kawo shi a wannan lokaci. Khalil ya ce lafiya kalau mama, kwantar da hankalinki, akwai abin da na zo na yi ne zan koma. To kawai ta ce, sai dai hankalinta ya kasa kwanciya, abubuwa da dama take ta sakawa, ta kasa yin komai. Tana zaune kan kujera ta rafka uban tagumi, ta ji sallamar shi ta miƙe tsaye da sauri. Khalil, da gaske kai nake gani, ba idona ne ke min gizo ba? Yayi murmushi ya ce ni ne mama, ki kwantar da hankalinki. Ta ce hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, kai dai zauna ka huta. Ya durƙusa ya kwashi gaisuwa, sannan ya zauna yana tambayar su Sumayya ya ji gidan shiru. Ta ce Abdul yana makaranta, Sumayya kuma ta tafi gidan bikin ƙawarta. Ya miƙe ce barin watsa ruwa, tun jiya da daddare muka sauka, idona kawai nake jin wani irin yanayi. Da ido mama take bin shi da kallo, ta gane wani irin yanayi, har wani yanayi har ya ɗan yi ɗan wuya, ba haka Khalil ɗinta ya tafi ba. Ya yi wanka ya ci abinci, yana kishingiɗe tare da tunanin ta inda zai fara da yadda zai faɗa wa Abba abin da ya zo da shi da kuma maganar ɗin. Mama ta yi sallama ta shigo, duk jikinta ya yi sanyi. Yana ganin ta ya miƙe ya zauna. Mama, da kanki? Yanzu nake shirin zuwa wajen ki fa. Ajiyar zuciya ta yi kana ta ce Khalil kenan, hankalina ya kasa kwanciya, ganin da na yi makan nan ya yi mugun sauya mini lamarina da na gani a tare da kai, tabbas na san ba lafiya ce ta kawo ka ba. Gyara zama ta yi tare da haɗa in ƙare mai kallo, shi ma haɗa hannunsa waje ɗaya. Mama, maganar yarinyar nan ne ta dawo da ni ƙasan nan. Daga nan ya zayyana mata duk abin da ke faruwa da iya nacin da ya yi da wadda yake shirin faruwa da matakin da ya ɗauka a kai. Ajiyar zuciya ta yi da ta ji duk abin da yake faruwa, ta ji matakin da ya ɗauka na faɗawa Abba gaskiya, sunanta ba zai fito a ciki ba. Lallai ta yi matuƙar firgita da jin bayanin, amma kuma ya yi tunani mai kyau ba kaɗan ba, sai dai abin da ba zan sake ɗora ka a kai ba ne shi ne kawai, sai dai in ce ka ci gaba da addu'a domin neman zaɓin Allah. Ni ma zan taya ka kamar yadda nake da hannu a cikin nuna maka hanyar da bata zamo mai ɓillewa ba. Na yarda da abin da ya faru yanzu ya riga ya zame mana darasi, domin gashi nan maimakon na taimake ka ka fita daga damuwa, ni ce ma na ƙara zurma ka damu a cikin damuwar ɗin. Lallai kuwa ba a ja da hukuncin Ubangiji, wanda ya ce zai yi ma to ya yi babban kuskure. Sun yi hira kaɗan akan yadda za su ɓullo wa lamarin kenan domin kar Abba ya ɗauki abin da zafi. Ta koma nata ɗakin ɗin, wayarta ta ɗaga ta kira Abba ta shaida mishi zuwan Khalil. Me ya kawo shi? Tambayar da ya fara mata kenan. Ta ce ni ma ban sani ba, sai ka zo za ka ji a bakin shi. Yadda Abba ya nuna rashin damuwa da zuwan nashi ne ya mugun bata mamaki, domin Abba mutum ne wanda baya son mutum ya yi wasa da aikin shi ko karatun shi. A halin yanzu zai fara faɗa ba tare da wani abu ba. Na faɗi haka Khalil da suke ganin ya kai ga ci na zama ga wani irin yanayi wata tsiya a wata ƙasar. Bayan dawowar Abba sun gaisa ne suka gama cin abinci. Abba bai tambaye shi dalilin zuwan shi ba, duk yadda ya bi ya lura da yanayin da Khalil ɗin yake, ya koma so silent tamkar wanda ya tashi daga jinya. Ba su yi wata magana da Abba ba akan abin da ya kawo shi sai da asuba akan hanyarsu ta dawowa masallaci Abba ya ce, wai me ya kawo ka gida a wannan lokaci ne, kuma a hannun wa ka bar Karima? Lallai yau ake yanta daga cikin littafin Bagidajiya, littafi na 10, babi na 1. Khalil ya ƙara yin ƙasa da muryarsa, dama abin da ya kawo ne, mun samu saɓani ne da ita, har kuma na yi kuskure na ambata mata saki, na kai ga ambata mata saki har ya kai ga ta kai ga barin gidan ta tafi gidan wata abokiyar karatunta. Da na sauko na gane rashin dacewar abin da na yi ne, ina shirin zuwa na dawo da ita. Rashida ta mini waya ta ce wai ta bar gidansu. Na sha wahala a wajen neman ta, da ƙyar ne na samu na gano gidan da take, tana gidan Kanal Faruk Usman Gesto da yake tun tare da matar shi. Na yi ƙoƙari na ga mun sasanta domin na mayar da ita daga sakin da na mata, amma Kanal Faruk ya ce ba zai yiwu ba, ba zai bani ita ba sai ya mai da ita gare ka, sai ka sasanta mu da kanka. Shi yasa na baro Ingila na zo nan domin na zo Na nemi afuwarka akan abin da na aikata bisa kuskure. Abba ya ja numfashi ya ce, to na gode wa Allah da ya tsayar da Karima daga faɗawa mugun hannu. Abin da ka aikata ba yin kanka ba ne, sa ka aka yi. Na jima da sa muku ido akan duk abubuwan da kuke aikatawa a gidan nan, tunda na lura abin da ke faruwa tunda na baka auren Karima zuwa yanzu, na san abin da ke faruwa. Khalil ya ce, Abba, ka yi haƙuri, kuskure. Shut up! Wani uban tsawa da ya daka mishi ne sai da ya mugun firgitar da shi, domin rabon da ya masa wannan irin tsawa har ya manta da rana, in ba ya manta ba ma tun yana firamare. Jikin shi ya yi sanyi sosai, zuciyar shi da gangan jikin shi ne suka yi masa tuni da Karima ce abokiyar rayuwarsu. Tun daga wannan rana Abba ya fushi mai tsanani wadda har sai da ya kai su ga abincin gidan ma Abba ya daina ci. Tun daga wannan lokaci sai kuma lokacin da yake firamare haka ya daina magana da Hajiya Yabi. Shi ma Khalil gaisuwa kawai yake haɗa su da shi, sun daina ganin koda murmushin Abba a fuskan shi bare doguwar magana. Ana cikin wannan hali ya Junaidu ya dawo daga tafiyar da ya Maiduguri da daddare. Sun hallara akan tebur don cin abinci. Mama ta yi musu bismillah sannan aka so mace, banda Junaidu da ya haɗa tafin hannu biyu har sai da suka fara suka yi suka ƙare, sannan ya ce, mama, Abba batun jiya da na zo gidan nan na ga fuskan shi ta sauya, gashi abincin ma na ga baya zuwa bare ya ci, me yake damun Abba ne mama? Ta dubi Khalil wadda shi ma ya dubi abincin da yake gaban shi ya kasa ci. Ta ce, maganar Khalil da Karima ne, tun da ya saki aurenta yake fushi da duk mutanen gidan nan. Junaidu ya miƙe tare da faɗin, idan dai abin da ya damu Abba kenan, bari na ce ya mai da auren nan nata kaina, idan har hakan bai haramta ba. A ga wani uban mari da ya ji saukan bahagon mari ne da ya gigita shi daga Khalil, ya ɗaga hannu da niyyar ramawa. Khalil ya murɗe hannunsa. Ashe baka da kunya kenan Junaidu, wato ni zaka ɗaga hannu zaka daka. Junaidu ya ce, akwai rashin kunyar da tafi ne wadda ka ƙi bin umarnin iyayenmu, wadda kake nema ka hautsina mana gidanmu saboda wani shashancinka?
Gyaran jiki. Ganyen darbejiya, lalle, zuma, man zaitun, sabulun Ghana, dudu osun.
Yadda suke magana cikin zafin rai ne ta da hankalin duk wanda yake wajen ɗin, sai da mama ta sa kuka sannan suka yi shiru.
Ki haɗa su guri ɗaya, ki daka a cikin turmi mai tsafta, sai ki rinƙa wanka da shi, za ki ga yadda fatar ki za ta canza.
Musayar yawun da suke yi da shirin gwada kwanji da suke suka so ma bata haƙuri duk abin da ake.
Gyaran jiki na biyu, sabulun salo, sabulun Ghana, lemun tsami, kurkum, sai ki haɗa su guri guda, ki rinƙa wanka da su.
Abba na falon shi yana jin hayaniyar da suke yi da kukan mama. Khalil wani irin ɗacin zuciya yake ji na fitowa daga ƙirjin shi, ga wani huci da yake yi da tafasa da kirjinsa yake masa.
Shi ma wannan haɗin yana gyaran jiki, fata ta rinƙa sheƙi da sulɓi.
Da sauri ya ɗauko ƙasa ya nufi ɗakin shi, ya faɗi kan gado ya cusa kanshi cikin filo.
Gyaran jiki na uku, man riɗi, man kwakwa, man habbatus sauda, turaren miski.
Kuka ya kama, kuka ne ya ƙwace mishi tamkar wani ƙaramin yaro ko kuma in ce mace kamar shi, wai a ce Junaidu na ikirarin mai da auren shi kanshi.
Ki haɗa su guri guda, ki zuba turaren miski, ki rinƙa shafawa. Wannan haɗin kan sanya fatar mace ta yi laushi, ta yi santsi, yanda mai gidanta ba zai gaji da taɓa ta ba.
Lallai ya tafka babban kuskuren da zai kasa gyarawa. Mama ne ta so mai ma Junaidu faɗa, kai wani irin soko ne kai da ya kamata ka taya shi lallaɓa abbanku, kuma kake maganar mayar da auren kanka?
Gyaran jiki na huɗu, ki samu ɓawon lemun tsami, lemun zaƙi, ki shanya ya bushe, sai ki daka shi, ki kwaɓa da ruwa, ki rinƙa shafawa a fuskarki da sauran sassan jikinki zuwa misalin mintuna 30, sai ki shiga wanka.
A ina kuma ka taɓa ganin an yi haka? Junaidu ya ce, a musulunci bai haramta ba, a musulunci an yi haka mama, idan har bai ɗora mata idda ba, kuma na ga ba a yi bikinsu ba tun ba yau ba. Tun da hakan ta faru zai iya kwantar da hankalin Abba. Ni na fi so a zauna lafiya a gidan nan.
Gyaran jiki na biyar, albabunat. Ki kwaɓa shi da ruwa,
Menene ma laifin yarinyar nan da za a kasa riƙon aurenta? Me wannan mama?
ki kwaɓa shi da ruwan ƙwai, ki shafe jikinki da shi.
Me laifinta?
Wannan haɗin yana matuƙar gyara jikin mace.
Tun farko fa na ba da shawarar nan abi abin da Abba ya ce, amma aka ki.
Bayan kin wanke, za ki iya shafa kowane kalar mai kike amfani da shi.
Kafin ya ƙarisa mama ta mishi wani uwar da kuwa, shashashin banza, gaba ɗaya ka gama fuskantar baka gama fuskantar magana ba ka tashi kana ta faman zuba surutu.
Gyaran jiki na shida, garin alkama, zuma, madara Peak. Ki haɗa su guri guda, ki cakuɗa su, sai ki rinƙa shafawa kafin ki shiga wanka.
Ce mama, baya son ta ne kawai abin kenan. Ko da ya ce zai bi umarnin Abba, ba haka ba ne, baya son ta.
Ki rinƙa yin haka, za ki ga abin mamaki.
Junaidu ya ce, idan yana son ta me yasa ya sake ta?
Gyaran fuska.
Mama, maganan gaskiya sai dai in zaki ki ta, ki yi ƙoƙari kawai ki gyara lamarin nan tunda bai gama lalacewa ba.
Hanyoyin gyaran fuska ta yi sumul, ta yi haske, ƙurajen fuska su fita. Tumatir, madara Peak.
Yana faɗan haka ya fita.
Ki haɗe su guri guda, ki kwaɓa daidai gwargwadon yanda zai ishe ki, sai ki shafa a fuskar ki, ya samu kamar minti 30 akan fuskar taki, sai ki wanke.
Abba da yake jin su ya san tabbas za a yi haka, domin Junaidu ne mutum ne sak wadda ba a ɓoye-ɓoye da shi. Gashi nan haka gaskiya komai ɗacin ta tsage ta yake yi.
Shi ma yana gyara fuska sosai.
Wannan abin da ya faru a gida Najeriya kenan.
Gyaran fuska na biyu, lemun tsami, zuma.
A can birnin Ingila kuwa cikin dare suka sauka a Najeriya bayan sun baro Ingila.
Ki samu zuma, sai ki matse lemun tsami a cikinta, ki shafa ta a fuskar ki, ta samu tsayin kamar minti 20, sai ki shafa man zaitun akan fuskar bayan kin wanke ta.
A Abuja suka sauka. Motoci masu tarin yawa ne suka zo taransu. Kawai abin da ya bata mamaki, bata ga komai ba sai da suka isa mahaukacin gidansu mai shegen kyau da girma. Wai nan ne gidan mahaifiyarta da take a nan mahaifiyarta take rayuwa.
Gyaran fuska na uku, ki samu tumatir nunanne, ki kwashe 'ya'yan cikinsa, ki zubar, sai ki rinƙa goge fuskarki kafin ki shiga wanka.
Ta tsinke da lamarin Kanal ba kaɗan ba. Kanal Faruk lokacin da ta wayi gari a gidan, tabbas anti bata gaya mata kwatankwacin abin da ta gani a yanzu ba. Kanal Faruk ya zarta tunaninta, mutum ne wanda yake da nema yana kuma samu dukiya ba kaɗan ba.
Gyaran gashi, wacce gashin kanta yake yawan ƙarewa, sai ta samu man darbejiya ba tare da kin haɗa masa komai ba.
Ba a magana, domin hasashe ya nuna ma ko ƙanin shi da ke matsayin gwamnan jihar Borno a wancan lokaci ba zai gaya mishi kuɗi ba sai dai mulkin dole.
Kullum da daddare ki rinƙa shafawa, yana hana zubewar gashi. Gyaran gashi na biyu, ganyen darbejiya, maɓera.
Karima ta koma ba gidajiyarta ta asali a gidan.
Ki samu Darbejiya, ki haɗa maɓera, ki kirɓa shi sosai, sai ki haɗa zuma cokali 3, man zaitun cokali 3, ki zuba ruwan ƙwai a ciki, ki cakuɗa, sai ki shafa a kanki.
Komai abin kallo ne a wajenta, tare da mamaki yadda mahaifiyarta ke cikin irin wannan daula ta kasa neman ɗiyarta, har rayuwarta take neman ta gayyara. Kawai sai kawai ta tsinci kanta da rashin jin daɗi, har ma tana ganin dalilin da anti ta gaya mata bai isa hujjar da za ta hana ta neman ta ba. Abbanta mai neman abbanta ne mai neman ya samu domin ta har kuma ya rasa rayuwar shi.
Ki samu leda ki rufe, ki samu leda ki rufe kan da ita, amma da daddare za ki yi hakan, da safe sai ki wanke, gashi zai yi tsayi yayi laushi insha Allahu.
Tabbas ta yi rashin da ba za ta taɓa mantawa ba. Ta share ƙwallar da ta fito daga idanunta, ta zura ƙafarta kan wani lallausan kafet, ta miƙe ta murɗa ƙofar ɗakinta domin fita.
Gyaran jiki: sabulun salo, farar albasa, garin lalle, garin zogale, madara, ƙwai, kurkum.
Ɗakin anti ta shiga, tsakiyar gado ta zauna, ta ware sababbin kayan su Hussaini waɗanda suka shekara ma ba su za su shekara ba su sa wasu ba.
Da farko za ki tanadi sabulun salo mai kyau, sai ki nemi farar albasa ita ma mai kyau guda ɗaya, sai ki jajjaga ta tayi laushi sosai yadda idan kin saka ta a cikin sabulu za ta yi sumul.
Anti tana matsar da kayan domin ganin Karima ta shigo. Ta lura da sauyin fuskanta, babu walwala. Ta zauna a gefen gadon anti, ta sake duban fuskanta. Ya dai baby?
Ki samu wani sabulun daban irin wanda kike wanka da shi, sai ki kirɓa su zama gari, sai ki haɗa su guri, sai ki zuba farar albasa, ki ci gaba da daka su har sai ya bi farin ƙwan ta yadda za ki yi amfani da shi.
Sunan da ta raɗa mata kenan domin nauyin faɗan sunanta a matsayinta na 'yar fari. Karima ta tamke fuska. Anti, zan tafi gobe, ina buƙatar in tafi. Anti ta zaro ido. Gobe fa kika ce baby? Gida kuma? Me ya faru? An miki wani abu a nan gidan ne? Karima ta ce babu komai anti, na ga kawai dai ba zan iya zama a nan ɗin ba ne, kuma yau kwanakin mu 3 da dawowa, ban ji kin ce min komai ba.
Sai ki zuba madarar, lalle, kurkum, ki mulmula su, ki rinƙa wanka da shi, za ki sha mamaki.
Anti ta yi shiru tana nazarin fuskan Karima, sannan ta yi ajiyar zuciya. Na yi tsammanin sai an gama bikin sunan yan biyu za mu koma can.
Gyaran gashi: man latas, man dinya, man alayyadi, man zaitun, man habbatus sauda, man darbejiya.
Karima ta girgiza kai. Akwai saura sati 2 nan gaba. Ina kewar Abba kuma ina son ganin shi. Anti ta ce wannan ba matsala ba ne, idan Kanal ya zo zan mishi magana, amma na lura akwai abin da ya taɓa miki ranki baby har kika yi fushi.
Sai ki haɗe su guri guda, ki rinƙa shafawa a kanki, yana gyaran gashi yayi tsawo. Gyaran gashi: man kaɗanya, man zaitun, man habbatus sauda.
Ban taɓa ganin fuskanki kamar yadda na ganta a yau ba sai a ranar da Khalil ya zo gare ki.
Sai ki haɗe su wuri guda, ki rinƙa kitso, yana sanya tsayin gashi sosai.
Hawayen da take ƙoƙarin maƙalewa a idanunta ne suka ƙarisa zubowa.
Gyaran jiki: ƙwai guda ɗaya, lalle cokali ɗaya, gishiri rabin cokali, kurkum cokali ɗaya.
Ta ce babu komai anti. Gashi kina hawaye Karima, sannan ki ce min babu komai. Kada ki yi zaton ba zan damu da halin da kike ciki a yanzu ba.
Sai ki haɗa su guri guda, ki cakuɗe su gaba ɗaya, sai ki rinƙa shafawa daddare idan za ki kwanta barci, da safe sai ki wanke.
Ko da baki mayar da ni abokiyar sirrinki ba, baki da kamar ni. Ina so ki saki ranki, ko da can dole ce ta raba ni da ke. Cikin muryar kuka Karima ta ce dama akwai dolen da za ta raba mu ne yanzu anti bayan mutuwa?
Za ki ga yadda fatar ki za ta goge ta rinƙa sheƙi gami da fitar da wani haske na musamman da annuri.
Ta kowane hali anti, kina da daman da zaki san halin da nake ciki ko ki bincike ni, ko da baki da baki dawo da ni cikin rayuwarki ba, yana da kyau ki san me nake ciki da halin da nake ciki.
Ki jarraba ki gani. Gyaran nono: macen da take so kada nonon ta ya faɗi ko da yaushe, nonon ta ya zama a tsaye, imma budurwa, zawara ko matar aure, to ga shawara: kumfar maliya, kaltufa, hulba.
Kin fi kowa sanin zafi na anti. Kina cikin daula da rayuwa cikin jin daɗi da walwala, ina can ina cikin ƙunci da baƙin ciki har ma da gori.
Za a samu garin hulba, ki tafasa ta, sai ki ɗan ɗebo ruwan, ki gasa nonuwanki da shi.
Ta miƙe tare da jin zafin maganganun, tana jin anti na cewa yanzu baby duk bayanan da na yi miki baki gamsu da ni ba.
Ki samu kumfar maliya, ki niƙa ta ta zama gari, in tayi laushi sosai sai ki zuba ruwan
Karima cikin kuka ta fice ta koma ɗakin da aka ware mata wadda aka ce nata ne, ita kaɗai ne a ciki. Fadila ma tana nata ɗakin ɗin.
a kai tufa a cikin, sai ki kwaɓa, sai ki
Wasu abubuwa ne na more rayuwa, komai na nan a ciki. Hankalin anta ya matuƙar tashi tun bayan fitan Karima, babu abin da take tunani sai hakan.
shafe nononki da shi idan za ki kwanta.
Babu abin da take gudu kenan akan Karima ta tuhume ta da rashin kulawa da neman ta bayan ta tafi ta barta a cikin tsananin wahala gaban idonta ma
Sannan ki samu rigar nono mai ƙarfi ki sa, mai kama nono, ki kwana da ita. In gari ya waye sai ki sa ruwan ɗumi ki wanke.
haka bata ga har bayan ran abbanta.
Bayan kin wanke sai ki samu man hulba ko riɗi ki shafe nononki da shi, za ki sha mamaki insha Allahu.
Abin da ta sani ne kuwa Karima na cikin ranta, tabbas haka ne. Ta sha tunani akan toshe kunnuwanta kawai take domin tana so ta je ta ga halin da ‘yarta ke ciki, amma ta kasa yunƙurin aikata hakan. Bayan wata da watanni da kuma tunanin da take a kwana a tashi, sai gashi a cikin shekarun nan ne ta bi ta damu ta sanarwa Kanal akan ya mata alkawari zai nemo mata Karima duk inda take, sai kuma gashi har gida ta zo.
Ƙarin ƙiba: ‘Ya'yan hulba, alkama, waken suya. Ƙarin ƙiba na biyu: gyaɗa, garin dabino, garin farar shinkafa, alkama, madara, zuma.
Tabbas dole Karima za ta ji zafin abin da ya sa ta kasa zuwa wajenta na tsawon waɗannan shekaru.
Sai ki maida su gari su laushi, sai ki riƙa ɗiba cokali ɗaya.
Hawaye ne suke damunta.
Ana soya
Duk da dai gashi nan wayewa da ilimi da daular da take ciki ya zarce a ce tana shakku da kunya, wai a ce shakku da kunya ne za su hana ta neman duk wani abin da take son gani bare ɗiyar cikinta.
ƙwai da shi. Man suyar da kansa man suyar ya kasance
Hawaye ne ya ci gaba da bin fuskanta waɗanda ba lokacin ne kaɗai ta saba fitar da su ba saboda Karima.
ɗanyen man zaitun ne. Yadda za a yi yadda za a sarrafa shi: za ki samu alkama da farar shinkafar ki,
Wayarta ta ɗauka ta danna lambobin wayan Kanal domin yana ofishin shi yana cikin gida. Ta sanar da shi baby fa ta rikice mata, wai za ta tafi.
ki jiƙa su sai sun kwana, sai ki shanya su su bushe, sannan sai ki kai a niƙa miki.
Ya ce to gashi nan zuwa. Lokacin da suka shigo sun tarar da ita har lokacin kuka take, da ƙyar Kanal ya rarrashe ta ta yi shiru, yana fahimtar da ita yadda kaddara take, domin shi ma shaida ne akan yadda anti take magananta duk kwanan duniya.
Sannan ki sami garin dabino, sannan ki sannan gyaɗa ma a soya ta sama-sama, sannan ki niƙa ta, sai ki haɗa garukan waje guda, sannan ki ɗebi cokali 2 ki zuba a ruwa rabin kofi, sannan ki ɗora a kan wuta har ya tafasa, sai ki sauke, ki sa madara, ruwa ko ta gari da zuma, sai ki haɗa ki sha, musamman idan za ki kwanta barci.
Zuwan nan ne dai kawai ko tunanin tura wani gare ta ya gagara. Ya ɗora mata da cewa yana zargin an raba ta da garin ne kawai ta hanyar sihiri, tun da dai da kanshi ya sha saka ranar zuwan su, amma ina lokaci na zuwa sai ta ɗaga da kanta. Ta hanyar hakan ɗin ne ya gane haka ne na son zuwan da ba ta yi, amma tana son ganin ki. Wannan dalili yasa ne na yanke shawaran zuwa na je na ɗauko ki Karima da kaina.
Cikin ƙanƙanin lokaci za ki yi suɓul, fatar ki kuma ta canja.
Ki yi haƙuri, komai ya wuce, tunda yanzu dai gashi nan kuna tare, ikon Allah ne ya haɗa ku. Karima ta yi haƙuri, ta amince wa zuciyarta, ta kuma ji daɗi, ta ji sanyi daga fushin da ta ɗauka, sai dai kuma Kano ne kawai ta yi kira, ta ce lalle gobe tana so ta koma ta ga Abba. Hajiya Yabi da Sumayya take kewarsu. Kanal ya amince, sai dai tafiyar nan nasu zuwa jibi, wato ranar Lahadi, za su bi jirgin yamma. Tun daren ranar anti ke ta faman ware mata sababbin tsarabarta na gefe, tana zuwa tana faɗan waɗanda za ta ba wa nata kayan. Sun gama komai tsab, anti ta miƙa mata makulli: "Ga wannan motar ki ce, da safe za mu je ki ganta. Tun muna can ma na yi waya aka siya miki ita. Zan fara tura direba da safe kafin mu isa, ya tafi zai kai ta. Tun da safe zai tafi Kano, zuwa yamma kin ga zai isa can ya jira mu, mu kuma za mu isa." Tana duban Karima ta ga murnan da za ta yi, domin ta gane ba ta da mota tun da dai bata iya ba ma. Karima ta karɓi makullin mota, ta yi murmushi, ta yi hamdala, ta ce: "Na gode da kyautar nan da kika min, amma ki bar ta a hannunki zuwa lokacin da zan buƙace ta, domin ba zan iya hawa mota ba. Sumayya ba ta da mota na hau. Abba bai taɓa ba bambanta ni da Sumayya a rayuwa ba." Anti ta ja numfashi, ta miƙe, ta miƙe hannunta a ƙirji, ta sake duban Karima lokacin da murmushi a fuskanta. "Baby, faɗi duk abin da kike so a yi mata kyauta, da irin kyautar da kike so na yi miki shi. Duk abin da kike so ki sani a yanzu zan yi miki shi. Ni mahaifiyarki ce. Ina da kuɗi mai matuƙar yawa a akawun nawa, wadda aƙalla ban san miliyoyi nawa ba ne, idan zan ce ƙiyasi ban sani ba. Sannan kuma ina da estate estate guda nawa a Abuja nan ban sani ba. Aƙalla idan na ce kimani ne, sun fi kimanin 20. Duk waɗannan abubuwa nawa ne na kaina, ba na Kanal ba. Abubuwa ne waɗanda ya mallaka min su tun da jimawa nake cin moriyarsu, bayan kuma jin ƙai irin na uwa. Ina mai tausaya miki na rashin mahaifi da magabata da kuma dangi. Zan iya yi miki komai da duk abin da zai sa zuciyarki ta yi farin ciki a rayuwa. Kacokam zan mallaka miki duk abin da na mallaka, domin kin fi ni, kin fi min 'ya'ya biyun da na haifa, kin fi su buƙata. Ga cek nan na ₦2 miliyan za ki sa mai ko kuma za ki buƙaci abu a hannunki. Maganar motan Sumayya kuma tare da ke da Sumayya duka akai, kuma za a tura su can duka." Karima ne ta fara jero godiya da ƙwallon farin ciki. Ranar Lahadi da safe, ƙarfe 9 na safe, Hajiya Yabi na zaune bakin gadonta. Duk abin duniya ya ishe ta akan hukuncin da Abba ya yanke mata yayi tsauri. Ta fara tunanin sakin aurenta yake shirin yi domin hukuncin yayi yawa. Akwai lokacin da ya ɗebar wa zaman gidanta ga Khalil ɗin da ya baro aikin da aka tura shi domin ci gaba. Yanzu ya dawo ya zauna a gida cikin ɗacin rai da kunci, da kuma kullum roƙonta yake ta lallaɓa mishi Abba, ai masa afuwa, a mayar mishi da Karima. Abu ya gagara. Gyaran muryar da Abba ya ne yasa ta ɗago da sauri. Yana tsaye a bakin ƙofa, ya jima yana kallon ta, sannan ya gyaran murya. Nisan da ta yi cikin tunani ne ya hana ta jin motsin shi. Rabon da ya ziyarci ɗakin ta tun kafin Khalil ya zo gidan ɗin. Ya yi sallama, ta amsa a sanye. Ta gama tsinkewa da hukuncin da ya zo mata. Ya lura da shiga wani hali da ta yi, ya sani sarai ta ladabtu da horon da ya mata. Ya yi murmushi: "Na zo ne in gaya miki Karima za ta dawo hannunmu yau. Ba zan kuma roƙe ki ki mata riƙon adalci ko kuma kar ki mata ba. Kamar yadda na gaya miki farkon zuwanki gidan nan, ko kuma in ce farkon zuwanta da ke, na sha gaya miki ki sake shiri a kanta. Duk wadda kika yi ya ruguje. A halin yanzu kuma ina so ki sani ni da kaina na ɗauki alƙawarin riƙe amanan Karima har zuwa ranar gobe, ba zan sauya ba." Hajiya Yabi ta ce: "Alhaji, ya dace ka daina girman ƙiyayya a tsakanina da Karima. Ka daina danganta hakan, domin yanzu ta riga ta zama wani ɓangare na jikina, tunda tana matsayin matan Khalil wadda yake so da ƙauna fiye da tunanin mai tunani. Karima ta zarta duk yadda kake tsammani a wajena." Yana tafiya yana sauraron kalamanta, bai furta komai ba ya fita. Yana fita kuwa ta buga wayan Khalil, ta ce ya zo, tana son ganin shi. Ba wani nisa ya ba, yana ɗakin shi, saboda haka da hanzari ya zo ya haura. Labarin zuwan Karima ta sanar da shi, tamkar zai buga tsalle dan murna, haka yake kewar Karima na damun shi sosai. Ya miƙe kawai cikin murna yana jero wa mama tambayoyi, ita da wa za su zo, kamar ƙarfe nawa za su izo. Hajiya Yabi ta ce: "Duk ban san wannan ba, Alhaji bai gaya mini ba, kawai da ya ce min za su zo. Mai yiwuwa zuwan nasu ma na yamma za su yi, tun da dai na ga ya fita yanzu." Mama: "To me za a shirya musu?" "Ni ma ban sani ba, abin da nake tunani kenan, amma bari na shiga kicin ɗin na ga abin da muke da shi, wadda babu sai a siyo a yi komai, tun da dai ba mu san lokacin zuwan su ba." "Haka ne mama, ki duba ki ga idan da abin da ake buƙata ki faɗa mini yanzu in tafi in nemo mama." "Haka ne mama." In ƙarfe 2 daidai mama ta kammala duk girkin da ake buƙata, komai da komai, ɗanɗanon yayi yadda zai gamsar da kowa, in ji Khalil yayin da ya kai bakin shi. A yi girki mai kyau.
Haka zalika sun yi sallah kenan. Sumayya yana kishingiɗe saboda gajiyar girki tun dare aka yi da ita har ta soma gyangyaɗi. Khalil ya shigo. Sumayya, tashi mu yi magana, mama ta ce za ka tashe ta yanzu saboda baccin nan, wai so take muryar Karima ta farkar da ita. Sumayya ta farka, Khalil ya dube ta, wai me Karima ta fi so a rayuwa ne? Idan kuma ɓangaren abinci ne, me ta fi so ta ci dan Allah? Mama ta yi murmushi, gara da ka tashe ta, idan dai wannan ne kila ta sani, domin ni dai ba mai iya son hakan ba ne, ba mai son nuna zaƙewar ta bace akan komai, ba zan fahimci cimarta ba. Sumayya ta yi shiru. Gaskiya kan mama ita komai ma in ta samu ci take a wajenta, amma sai ta daga kai tana dogon nazari. Daga bisani ta ce, na ga kamar idan dai an yi tuwon samo, miyar kuka tana ci sosai, sai kuma mangoro da na lura tana buƙata lokacinsa, kullum sai ta saya akan hanyar mu ta dawowa daga makaranta. Thank you so much, my sister. Yanzu duk yadda aka yi, dan Allah ki je kicin nan ki tuwon nan. Sumayya cikin muryar shagwaba ta ce, kai ya Khalil, na gaji, yanzu na dawo daga kicin fa. Dan Allah ya haƙuri, ki daure ƙanwata. Hannunta ya za suka yi kicin yana tare da ita, kusan ma zan ce tare suka yi girkin, domin bai bar kicin ɗin ba sai da ta kammala har ma da tuwon miyar kuka ta tuƙa. Sannan ya ce, to bari na watsa ruwa. Ya fito ya wanka, ba wani abu, ya sa shaddan shi blue ɗin shadda mai ɗaukar ido, ɗinkin na ya matuƙar karɓan shi domin komai ya nashi. Makullin motar sai ya ɗauka nufi Nasarawa. A nan ya samu mangoro duk lokacin, duk da ba lokacin shi ba ne, ana ba a rasa shi a gurin domin daga wasu ƙasashe ake shigo da su. Yana dawowa daga bakin wuri kuwa, yana zuwa ya ga motoci har uku a fake a fake, ya tabbatar su ne suka iso. Su mai yana jin sallamar Karima ta tafi da gudu suka rungume juna, tana ɗagowa ta kalli Hajiya Yabi na mata murmushi. Ta yi saurin sakin Sumayya tana ƙoƙarin tsugunnawa. Hajiya Yabi ta ware mata hannu, Karima oyoyo oyoyo. Karima ta shige jikin mama kamar yadda ta buƙata. Farin ciki take ji duk da bugun da ƙirjin take, haka bai hana ta jin farin ciki ba. Ta yi kewar kowa a gidan nan. Mama ta dubi anti da take tsaye tana kallon su da murmushi a fuskanta, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Idona a rufe na ga ɗiyata, mu je ciki. Gaba ɗayansu ta musu masauki falanta. Suna hawa kuwa sama Khalil ya shigo gida, ya haura sama cike da ɗauki da Karima ya soma tozali. Ta mishi bala'in kyau cikin material ruwan madara ɗinkin Mali. Ta naɗe gashinta da ya kwanta a baya, ta kafa ɗauri, ga hasken gold ɗin da yake wuyanta da hannu da yatsu. Ya jima da sanin Karima mai kyau ce, sai dai kuma a idonta kallon da ta ya mata na yau ya sha bamban da wadda ya saba ganinta a ciki. Komai ya amshe ta. Hira ake yi da Sumayya ba kaɗan ba, tana murmushi. Tana juyowa suka haɗa ido. Lokacin ne yana shirin sallama, ƙirjinta ne wani irin bugawa domin bata tsammaci ganin shi a Najeriya a daidai wannan lokaci ba. Allah sarki. Ta ɗauke kanta tamkar bata kaɗu da ganin shi ba. Tana ji suna gaisawa da anti, ita ma ta ɗaga kai. Ya Khalil, barka da yamma. Ya ce, barka da, kin zo lafiya? Tamkar bata ji kalaman shi ba ma ta mai da hankalinta kan Sumayya. Ganin ya makale a wajen yana binta da ido ne yasa ta miƙe. Sumayya, mu je daga ciki mana mu yi magana. Ya bi su da kallo kamar wani soko. Alhaji Kabir da Kanal Faruk suna ɗakin ƙasa. Hajiya Yabi ta aika musu da abin da ta shirya musu har da direbobin da aka zo da su. Karima ma tana can, sai zuwa anjima ne za ta ci abinci. Sumayya na gaya mata tuwo ne fa, ta ce to a kawo mata kaɗan ta ci domin rabonta da shi tun kafin su bar ƙasan nan. To alhamdulillah, duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na 10, wanda kuma littafin nan na 10 babi biyu gare shi, ba kamar sauran mai babi uku ba, saboda wasu dalilai ya saka wannan littafi na 10 babi 10 gare shi. Wayyo Allah, babi biyu gare shi. Don haka sai dai kawai in ce mu je zuwa a cikin littafin Bagidajiya littafi na 10 domin jin cikakken yadda za ta kasance a cikin littafin. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Bagidajiya littafi na 10, babi na biyu kuma babi na ƙarshe cikin littafi na 10. A ɗaki suka baje, sai ga Karima na ƙoƙarin tashi da malmala guda. Ta dubi Sumayya ta ce, kin ga Sumayya, ina neman tashi da shi fa ban sani ba. Tuwon yayi daɗi sosai Allah ko, in ji Sumayya tana dariya. Karima ta ɗaga ciki. Idan ba don ma daɗin shi ba ma me zai sa na ci har haka yadda nake ji a ƙoshin nan? Sumayya ta ce, ashe dai ya Khalil ya iya miya. Karima ta zaro ido, kina nufin shi yayi? Kwarai da gaske shi yayi. Karima ta soma ko kakarin amai na ƙarya. Sumayya yana dariya. Mama ne ta turo ƙofa ta ce, Karima ta zo, Abba na kiranta falon ƙasa. Kanal Faruk da Abba da Khalil da Hajiya Yabi da Hajiya Hindu Duk sun haɗu a falo, sannan Karima ta zo ta durƙusa. Bayan ta durƙusa a kan kafet ne kamar yadda ta ga Khalil ɗin ma yayi, Abba ne ya buƙaci da ta bayyana musu abin da ya haɗa ta da Khalil da dalilin guduwarta. Duk ta bayyana musu, abu ɗaya ne ta ɓoye, wasiƙar da Sumayya ta mata, domin sirri ne tsakaninsu. Da ta kammala jawabinta Abba ya ce, ka duba, dubi Khalil. To wanne ne ba gaskiya ba daga cikin abin da ta faɗa? Khalil ya ja doguwan ajiyar zuciya ya ce, Abba, duk abin da ta faɗa gaskiya ne, haka ne, amma kuma ina mai neman afuwa da bada haƙuri. Ban buƙaci wannan daga gare ka ba, tambayar ka ne, cewar Abba lokacin da ya katse shi cikin fushi, dole ya yi shiru. Abba ya dubi Hajiya Yabi ya ce, Hajiya, ga mahaifiyar Karima, wadda kuma a sanadiyar ɓatanta ne Allah ya haɗa su da ita. Hajiya Yabi ta sake duban anti da ta kalle ta da kyau, ta sunkuyar da kai tana murmushi. Hajiya Yabi ta kalle ta da kyau, lallai kan ga kamanni nan zahiri kuwa. Wallahi ko ga kamanni nan, tun ɗazu nake ta mata kallon kamar na santa, kamar da suke da Karima, ikon Allah. Duk lamarin kaddara ce ta Allah. Anti ta ce, haka ne, sai dai na sake godiya kuma zan ƙara godiya kan riƙon da kuka yi mata da irin riƙon da kuka mata na gaskiya da amana. Allah ya saka da alkhairi. Hajiya Yabi ta ce, ba komai, ai ɗa na kowa ne. Kanal ya ce, to sai ku shiga daga cikin mu ƙarisa tattaunawar mu. Gaba ɗaya suka miƙe. Abba ya ce su ma su je su ƙarisa kuskus ɗin da suke na munafici. Haka suka fice, domin kuwa anti ke ba ta labarin zaman aminci da suka yi da Hauwa da mijinta Lawali, domin gidansu nan suka fara zuwa. Tana cikin farin ciki ne na sake ganin su, babu wanda ya kula da yanayin da Khalil ya shiga a lokacin da Abba ya ce su tashi su ba su wuri za su yi magana. Ya bayyana anti Hindu a matsayin mahaifiyar Karima. Abinda bai sani ba kenan. Ya yi matuƙar mamaki da suka bayyana mishi alaƙarsu da kansu, kuma ya yi mamaki da ba su bayyana masa a can ba, har suka hana shi ita, suka kuma dage akan tamkar an zare mishi laka ne. Ya fice daga ɗakin da hangen nisan da Karima ta yi mishi. Ya wulaƙanta ta a matsayinta na talaka wadda take cin arziki a ƙarƙashin mahaifin shi, yarinyar da yake dubanta a matsayin bagidajiya. Gashi ta haɗu da mahaifiyarta lokacin da take tare da dafin baƙin ciki da wulaƙancin da ya mata. Bai jin ma Karima za ta yafe mishi, bare Abba ya tausaya mishi ya bashi matar shi. Wani irin yanayi yake shiga wadda yake mayar da dukkanin jikin shi, ta yadda har su anti ma suka yi sallama suka bar gidan bai sani ba. Sunan ne suka daɗe suna nan suna hira. Bayan sun tafi ya daɗe a kwance ba shi da wani abin yi, ya san ba bacci yake ji ba, har lokacin da ya ji kiran sallar magariba ya yunkura ya miƙe ya tafi masallaci. Sumai yana kan sallaya tana ƙara komai tana addu'a, sai ta ga kyautar motan da anti ta musu. Anti Hindu komawa kawai ta yi gidan Hauwa, a can ta ce za ta kwana. ‘Yan biyu suna nan sun sha ɗauka har anti ta taso daga gidan su Khalil ba su farka daga bacci ba. Inna Hauwa tamkar za ta tashi sama saboda murna, kuka sosai suka yi. Anti Hindu bata bar gidan ba sai da ta ce wa Lawali ya samu gida mai kyau wadda ya mishi komai da komai da komai a ciki, ya kira ta a waya za ta turo mishi kuɗin a siya ya zauna. Banda alkhairi na kuɗi da ta yi masa mai uban yawa, ta ce ya ja jari ya daina wannan aikin gadi. Har kuka ya yi saboda farin ciki, ta ce Lawali ya daina kuka, ya fi ƙarfin wannan a wajenta, domin shi masoyin Yaƙub ne. Komai ta masa tana jin tamkar ta yi wa Yaƙub ne, ya daina kuka. Da sanyin safiya suka koma Abuja domin kiran da suka yi babu shiri, tunda Karima ta ce tana so su taho babu shiri suka zo. Khalil daga masallaci bai sake shiga gida ba, ya dubi aljihun shi ya ji makullin motar shi na ciki, kawai sai ya shiga ya harba titi ba tare da sanin inda za shi ba. Abin da ya fi so kawai yana so ji sauƙin da zuciyar shi ke masa ne ga wannan haka daga wannan titi zai koma wancan titi. Zuciyar shi tuna da tunani, cike da tunanin matakin da zai ɗauka, domin ya jima a cikin halin da yake ciki yanzu, yana jin wani mummunan lamari zai iya samun rayuwar shi idan ya ci gaba da zama a haka. Duk da haka bai samu mafita ba har zuwa lokacin da ya kasance kwanciyar baccin shi 11. Shawara ɗaya kawai da ta fi tasiri a zuciyar shi, daga nan ya tattara nashi ya nashi ya koma Ingila ya ci gaba da aikin shi inda ya samu ko zai samu sassauci, domin abin da ya kira da damuwa na damun shi. Yana zaton ma idan ya nesa da Karima zai daina jin komai, ko da ya daina jin labarin ta zai rage abin da yake ji. Ya dai hakikance son Karima da yake yi ba haka ba ne. Daga nan ko ya tattara komai ya watsar, Ya yi nafila raka'a biyu bayan yana neman zaɓi daga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safiya duk mutanen gida suka hallara a wajen yin breakfast banda Khalil. Abba ne ya ɗaga wayar shi ya kira shi ya sanar mishi shi kaɗai ake jira. Khalil ya miƙe cikin jin daɗi domin yau da alama tare za a yi break ɗin da Abba, ba kamar kwanakin baya da suka daɗe ba su yi da shi ba. Ya musu yaji. Ya yi sallama duka suka amsa banda Karima da ta sa earphone a kunnenta tana sauraron karatun Alkur'ani cikin Suratul Rahman daga bakin Sheikh Abdulrahman Sudais. Don haka ne bata ji sallamar shi ba, sai ganin shi ta yana ƙoƙarin zama kujeran da ya saba zama wadda ke fuskantar Sumayya. Ta yi sauri ta ɗauke kai bayan ta mishi kallon tsaf cikin kayan da ya sa. Ramar da ya ne tafi komai bata mamaki, tamkar wadda ya kwanta jinya, dogon hanci ne kawai da wani haske da ya ƙara. Tana jin Sumayya yana gaije shi har ya zauna, idanun shi na kanta, tana son yana son ta gaida shi yayin da ita ma tana son gaida shi, amma bakinta yayi nauyi, ta rasa da wace kalma za ta soma. Shi ma banda ido da yake binta da shi ba wani magana har Abba ya bismillah kowa soma cin abinci, ba kaɗan ba cin abinci. Khalil ne soma jan kujeran shi baya, Hajiya ya bi ta mishi kallon tuhuma domin ba wani abincin kirki ya ci ba. Sumayya ta ce, "Don Allah ya ka dinga cin abinci mana, duk yunwa ce fa take ɗawainiya da kai, ka gama ramar da kanka, ka duba ka gani, in kuma wannan ne bai maka ba sai a dafa maka wadda kake son ci." Ya yi murmushi, "Ba na jin yunwa Sumayya, maybe an jima idan na so ci zan faɗa miki ki dafa min." Sumayya ta ce, "Sosai ko? To ni ma fa ramar takan nan ba ta yi mini ba." "Oh, don't worry, zan yi ƙiba ai." Ya miƙe yana daddanna waya. Abba ya ce yana so ya mishi faɗan cin abinci amma bai ce mishi ƙala ba. Yana fita a koridon da zai sada shi da ɗakin mama, yana duba ɓangaren ɗakin Abba. Sumayya ce ta soma shigowa da ta gan shi a tsaye yana daddanna waya. Ta shige zuwa falo, sai ga Karima ta biyo bayan ta. Yana tsammanin idan ya mata magana ba za ta tsaya ba domin ya lura magana ma sai ta ga dama take mishi. Don haka sai ya ja hannunta, ta waigo fuskan nan ɗaure, ya sake hannun a hankali. "Ki haƙuri Karima, amma ya dace a ce kin san nauyin igiyar aure na da ke kanki. In samu darajar ko da gaisuwa ne daga gare ki. Ban cancanci haka ba, ban cancanci wannan hukunci da kika yanke mini ba domin yana barazana ne ga rayuwata Karima." Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Wai me na maka ne ya Khalil da kake nema ka ɗora mini laifin da bai dace da ni ba? Kana watan gaririya ne da rayuwarka, ba na buƙatar takura, ka rabu da ni. Ka bar ni ya Khalil, ka bar ni na shaƙi kyakkyawar iskan duniya na huta." Zai sake magana ya ji muryar Abba na kiran shi, ya ɗaga kai ya hango Abba na tsaye bakin koridon ɗakin shi yana kallon su. Ya dubi Karima, "Bari na je kiran Abba, Karima. Amma kafin na dawo ki nutsu, ni Khalil ba maƙiyinki ba ne. A halin yanzu baki da wani masoyi da ya wuce ni a duniyan nan." Ta juya kawai, yau juya shi ma ya tarar da Abba a zaune kan kujera, ya zauna a ƙasa kan kafet. Abba ya ce, "Lokaci yayi da ya kamata ka koma Ingila wajen aikin da na tura ka. Dama na barka ne saboda a kawo mini Karima a gaban ka. To alhamdulillah tunda ta dawo yanzu, abin da nake so kenan, ka bani shaidar takardan sakin da kai mata a can." Khalil ya murmushi a shaƙe domin tasowar wani abu da ya ji daga ƙirjin shi zuwa maƙogwaro, ya ce, "Abba, ai na faɗa maka na mayar da ita tun kafin ta yi idda. Ita ma ta tabbatar da na faɗa mata da hakan ɗin, ta shaida. Wancan ma da aka yi Abba kuskure ne, kuma ina neman afuwa Abba a game da laifina. Don Allah ka yi haƙuri Abba, ba zan ƙara ba. Kuma Abba da ta haƙura da ba mu zo nan ba, ka yi haƙuri." Abba ya ce, "Wannan fa matsalar ka ce, kai ya shafa, kamar yadda ka yaudare ni a wancan lokaci na amince kana ƙaunar Karima. Ashe yaudaran banza ne, ba za ka sake yaudara ta karo na biyu ba. Kada ka kuskura ka sake jefa yarinyar mutane cikin garari. Yanzu da ba dan Allah ya haɗa ta da mutane na gari ba kenan." "Abba, wallahi ba yaudara ba ce, da gaske nake, har cikin raina ina son Karima. Abba, ba zan taɓa cutar da ita ba. Abba, don girman Allah ka bani dama karo na biyu, za ka yi farin ciki da haɗin kai da kai mana." "Rufe min baki." Abba ne ya daka mishi wani uban tsawa da ya firgitar da shi. Take tashi miƙo mishi takarda da biro. "Ya zama dole yanzu nan ka bani takardan sakin yarinyar nan yanzu nan, domin kwandalar ka baka kashe a neman aurenta ba, bare kuma har ka ce ka kashe kuɗi. Ni nan kuma idan har ka ce ka kashe kuɗi, ka min lissafi nawa ka kashe zan biya ka. Ni nan ni na ɗauki ɗawainiyar da ya dace ka yi. A halin yanzu kuma ina son takardar sakinta, ba na so ka sake min jayayya ko ina faɗa kana faɗa." Khalil ya bi takardar nan da biro da ido ne domin yana jin wani irin yanayi. Ya zube ƙasa yana kallon su.
Tun yana ganin su ɗaiɗai har ya soma ganin su bibbiyu, har ya soma ganin uku uku, daga nan ya fara ganin huɗu huɗu, kai sai da aka kai wani 20 20. Wani irin shiru yake ji, ya ce to shikenan. Har aka kai matakin da baya fahimtar wata maganan da Abba yake yi mishi. Nan take wuta ya ɗauke mishi ɗif, ya zube a wajen. Abba yana zaune yana ganin shi, sai da ya faɗi ya miƙe kuwa, ganin yana wani irin yanayi yana layi, ya ce lafiya kake? Kafin ya sake magana Khalil ya zube a kan shi ba numfashi. Khalil, Khalil, yana ta kwala mishi kira. Abin da ya ɗauki hankalinsu kenan mama da Sumayya da Karima suka zo falo da sauri. Alhaji, me ya faru? Ganin Khalil a kwance kamar gawa ne yasa suka ƙarisa. Ba abin da za ta faɗa, su ma kawai yayi ɗauko mini ruwa da makullin mota. Gaba ɗaya ta gama ruɗewa, salati take tana nanatawa, makullin mota ta kasa gani. Abin da ya ja hankalin su Sumayya kenan, domin suna tsaye ne sun ji Abba yana cewa su ma yayi. Karima ce kawai ta yi ƙoƙarin ɗauko ruwa ta zuba mishi a fuska. Ya Junaidu ne ya shigo da hankalin shi a tashe yake, domin a motar shi da motar shi aka tafi, an kasa ganin makullin motar. Abba da mama da Abba suka aka tafi, sai Junaidu da yake tuƙa su. Karima da Sumayya suna gida, an rasa wadda zai rarrashi wani domin kukan da suke. Likita ya ce su kwantar da hankalinsu, zai farka ai, amma jikin shi akwai yanayin da yake buƙata na hutu, domin an rasa wadda zai iya komawa gida a cikinsu. Tsawon awa 2 Khalil yana sume, sannan ya farfado ya dawo hankalin shi. Daga shi sai likita a ɗaki. Salati yana nanatawa, sannan sai likita, ka bawa Abba haƙuri don Allah ya yafe mini. Likita ya ce to bari na kira maka shi. Abba na shigowa Khalil ya dube shi, duk yayi wani irin yanayi, duk da nauyin ciwo da yake ji har baya iya buɗe idon shi sosai. Ya ce ba kai haƙuri Abba, kai haƙuri Abba. Kai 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 kai, Allah sarki. An kai ruwa rana ba kaɗan ba, inda Khalil ya yi ta magiya yana roƙon Abba. Abba ko ya yi kunnen uwar shegu da shi, ya nace akan lallai sai dai Khalil ya rubuta mata takardar sakinta. Yayin da aka yi ta fama, Hajiya Yabi ta yi ta yi, abu ya gagara. An yi iya duk yadda za a yi domin Abba ya haƙura, amma abin ya gagara. Hajiya Yabi duk hanyar da take tunani domin su shawo kan shi, abu ya gagara. Ya Khalil ya yi iyayen shi tun daga asibiti, abu ya gagara. Wannan dalili ya sa Hajiya Yabi kawai ta sanar wa su anti abin da ke faruwa. Kai tsaye su ma washe gari suka yi sammako suka zo suka samu Abba, inda suka mishi bayanin komai. An kai ruwa rana ba kaɗan ba, amma Abba ma ya turje, duk da shi ma a halin da ake ciki yanzu yana tausaya wa Khalil ba kaɗan ba. Halin da ya shiga da halin da yake cikin nan yana tausaya mishi. Ya ɗauki kwanaki da dama a asibiti, inda ita ma Karima take ta tunani gaba ɗaya wannan dalilinta ne, domin dalilinta ne zuciyarta na suya, tana jin duk halin da Khalil ya shiga ita ce sila, domin ta fi zaton akan maganar Karima ne. Yayin da Hajiya Yabi ma ta kasance tana ta tunani, tana ganin ita ce kawai ta jawo tun daga shi Abba yaƙi. Akan maganar Karima hakan ta samu Khalil ɗinta. Shi ma Abba a halin yanzu kam ya ji abin ba kaɗan ba, domin idon shi ya sauya launi ba kaɗan ba. Ya fara ba wa kanshi laifi, domin tun da su anti da Kanal suka zo suka roƙe shi, suka roƙa mishi afuwa, suka bayyana mishi irin damuwa da Khalil ya shiga akan Karima, sun yarda da zahirin gaskiya yana son ta da gaskiya, babu burbushin ƙiyayyarta a zuciyar shi. Amma Abba ya ƙi yarda. Gashi a halin yanzu rayuwar ɗan shi na neman salwanta saboda ya ce kawai ya rabu da Karima ya bata takardanta. Bayanin da likita ya wa doctor, wayo Allah, likita ya wa doctor, Bayanin da doctor ya yi wa Abba shine ya sake yi wa Yaya Junaidu tamkar yadda ya wa Abba, inda ya tarar da hankalin shi ya tashi, domin ya lura Khalil ba ƙaramin so yake yi wa Karima ba. Tun ranar da ya nuna mishi yana muradin aurenta, daga nan ko magana ya daina mishi, duk da ya sanar da shi shi fa ba da gaske yake yi ba, ya faɗa ne kawai ganin kamar za a samu maslaha a tsakanin iyayensu, tun da shi ba son ta yake ba. Allah sarki. Cikin zafin rai ya nuna shi da ɗan yatsa tare da cewar kada bakin ka ya sake furta cewar ba na son Karima, domin duk abin da ka gani da halin da na shiga akan Karima ne, domin ina jin soyayyar ta a raina ya zarta ma na bayyana ko kuma na kwatanta. Junaidu ne ya gyaɗa kai ya ce, I trust you Romeo, babu wanda zai ƙwace maka Karima. Karima ta ka ce har abada, sai dai mu taya ka roƙon Abba, shine adalcin da za ka yi mini, in ji Khalil. Ya faɗi haka fuskan shi babu alamun walwala akan hakan.
Dalilin da ya sa kenan yana jin bayanin likita ya koma gida, tun daga ƙasa yake kwalawa Karima kira. Tana amsawa amma bai ji ba saboda surutu da sautin muryarta a hankali ke fita. Daga ita har Sumayya suka fito hankali a tashe. Ya Junaidu ya ce, ku je, ku zo, ku zo, ku zo mu jan kai ko wajen Khalil. Wani irin juyi cikin Karima ya ta ba da wani irin kulululu, take ta ji hawayen da yake idanunta ya zuba. Sumayya ta ce, lafiya, menene ya Junaidu, ko dai ya mutu ne? Cikin muryar kuka take magana. Ya Junaidu ya ce, ku yi shiru, ba mutuwa yayi ba, amma ya dace a ce kun je kun gan shi. Ta ya za a yi tun da yake asibiti ba ku je kun duba shi ba? Ya zaro waya ya kira Anti Ummul Kairi, ya hana su Anti Bilkisu. Misalin ƙarfe 9 na dare suna wajen shi. Shi kan bacci yake yi, bai ma san da zuwan su ba. Anti Ummul Kairi kuka take sosai, haka Anti Hanasu, duk zuciyarsu yayi rauni ba kaɗan ba, domin ba su san lokacin da ya wannan rama ba a ɗan kwanaki da ya a asibiti. Gashi kuma Karima da Sumayya Abba ya hana su zuwa wurin shi. A ranan abincin dare ma Karima bata samu cin shi ba, a wajen ta samu ta ɗan taɓa. Haka bacci ya gagari idanunta, sai kawai ta buga wayar anti ta sanar da ita. Faɗa sosai ta yi mata, wai duk abin da ya samu Khalil ita ta ja mishi. Tana kallon irin duk diraman da ake da abin da ta yi mishi na raini, ta san yadda ya damu da ita. Wai waye ma ba a yi wa laifi ne kuma ya haƙura in ban da shaida? Tana ƙoƙarin sanar da ita anti ba fa laifinta ba ne, kuma bata ma san abin da ya same shi ba. Sam anti ta ki sauraron ta, ta haƙura kawai ta gama faɗanta suka yi sallama. Alwala ta je ta gabatar da nafila. A cikin du'a'inta ne take nema wa Khalil sauƙi daga wajen Ubangiji Rabbi Samawati. Ya Junaidu har Abba yana wajen, anan suka kwana. Hajiya ya bi ma ƙarfe 7 na safe anan ta mata. Lokacin Karima ce kawai ta farka ta faɗa mata ta tafi asibiti. Daga nan ta shirya musu breakfast, in sun dawo sai su je. Babu walwala, haka kawai suke jin wani irin yanayi. Allah sarki. Bayan Abba ya zo ya gansu bayan da yi haka ya haƙura, shi ma kanshi yana so Karima ta zo, amma kuma ba zai iya ce mata ta zo ba saboda abin da aka mata. Amma da tun da gashi ta zo da kanta, ya ji daɗin haka. Daga nan haka suka ci gaba da jinyar shi da sauƙi ba sauƙi, har ya kasance bayan wasu kwanaki inda ya tashi ya farka, inda ya Junaidu ne ya mishi wanka. Bayan likita ya umarni haka ya mishi wanka, ya zo ya mishi komai, duka suka watse. Ya rage daga ya Junaidu da ya kai shi ya yi wanka ya fito, shi kuma sai Karima, duk sun watse sun bar su. To ya Junaidu ma da ya haka sai kawai ya tashi ya fice ya bar Karima ita kaɗai a ɗakin ɗin. Yayin da shi kuma ya Khalil ya fito, fuskan nan babu walwala, da ka gan shi kasan yana ɓacin rai. Ya fito daga shi sai gajeren wando da tawul, ya rufe jikin shi da shi. Ya zauna a bakin gado yana goge jikin shi. Ta ce, ya Khalil, ya jikin naka? Ya ce, jiki da sauƙi. Ina Junaidun ya tafi? Ta ce, ya je gida ne. Ya ja siririn tsaki, to me yasa ba zai bari na fito ba zai tafi? Ya dubi Karima ya ce, ki sa wa ƙofar nan makulli, kar wani ya shigo, ina cikin shiryawa. Ta tashi ta murɗa wa ƙofar makulli tun kafin ta zauna ce, ki taimaka ki shafa mini man nan, hannuna ya min tsami inda aka min alluran nan, gashi Junaidu ya tafi bare ya yi mini. Ta dubi hannun shi da kyau, har ya tashi wajen da aka nemi jijiyan da aka sa mishi ruwa. Ta buɗe ta murza man nan ta a hannunta, sai dai kuma saboda tsananin kunyan da take ji ne yasa ta rasa ta yadda za a yi ta soma. Gashi ta yi alkawarin ba za ta taɓa yin abin da zai ɓata mishi rai ba tun maganan da suka yi da anti. Ganin yadda take murza mai a hannunta ta kasa taɓa shi ne yasa ya miƙa mata hannu. Haka ta daure ta soma murza mishi, yana ta mata bayanin yadda yake ji, yadda ya ji daɗi da ya yi wanka. Duk da dai bata fahimci abin da yake faɗa ba saboda yadda yake jin wani irin yanayi a jikinta. Tana gamawa yana nuna mata kayan shi, ta taimaka mishi. A haka ta taimaka mishi ya saka riga, ya ɗaura tawul, ya saka wando, ya gida. Ya sake cewa ta ɗauko mishi abincin da anti Hanasu ta kawo mishi. Farfesun dankali ne ta zo ta zuba ta ɗora kan cinyar shi. Za ta juya ya ce, kin san dai ba zan iya ci da hannuna in kai baki ba. Ta narke murya cikin shagwaɓa ta ce, kai ya Khalil, ba fa hannun dama ne yake ciwo ba, kuma da hannun dama zaka ci. To ai hannun dama ƙalau yake. Ta ce, to da wani hannu zan riƙe plate ɗin? To ki zo ki riƙe, ko kuma ki ba mijinki abinci ma, ai lada zaki samu. Cikin murya ƙasa ƙasa yadda ba zai ji ba ta ce, ni dai ya Khalil kawai kawai. Ta zauna a gefen shi tana mita. Ya kama hannunta, kawai me kike son faɗa? Ta yi shiru. Na takura miki ko? Ta ce, ni dai ban ce haka ba.
Shikenan, tunda ba haka kika faɗa ba, ki ciyar da ni. Ya buɗe baki tana zuba mishi, har limshe ido yake yana tanɗe baki, sai gashi filet ɗin ne kaɗai ya rage, ya cinye abinci tas. Ta ce, "Kai, anti Hanasu ta iya girki, ka cinye fa." Ya yi hamdala sannan ya gyara zama. Ba girkin anti Hanasu ba ne ya yi abin daɗi, ba shi ne ya sa ni cin sosai ba, abin da nake so ne daban, shi ya sa hannun wadda ya bani ne kawai ya sa ni ci. Ya ɗora hannun shi kan ƙirjin shi. "Karima, inda hali dan Allah zan buɗe miki zuciyata ki ga yadda nake ciki, halin da take ciki, domin shi ne kaɗai abin da zan yi miki ki yadda da ƙaunar da nake miki. Babu ɗigon kinki a cikin raina. Na san za ki tausaya mini, ko da baki so ni ba, ba za ki juya min baya ba har abada." Ta yi saurin janye hannunta. "Ya Khalil, mu bar wannan maganan, a asibiti muke." Ya ɗago ya ce, "Ai na sani, maganin ciwo na yana tare da ke. Wannan maganganun da nake ka shi ne mafita, kuma magungunan da nake karɓa ba za su taɓa mini amfani ba har in kika bar ni, to ba za su min amfanin komai ba." Kwankwasa ƙofar da aka yi ne yasa ta miƙe da sauri ta buɗe. Likita ne ya zo, yana shiga Sumayya ma ta shigo, ita da suka shigo. Karima ta tashi ta bar asibitin sai da aka yi sallar la'asar, sannan direba ya kawo mama su Karima su ya shige da su gida. Haka sintiri aka yi ta yi a asibiti, ya kasance kowa na yi, suna zuwa da safe da yamma, mama da yamma, Abba ma idan ya dawo daga aiki zo a can dare zai bar su ya Junaidu ya kwana da shi. Haka zalika yan uwa da abokan arziki suke ta sintiri zuwa duba shi. Abba da kanshi ya yi mamakin Khalil da ya san manyan mutane, wasu ma sun yi jika da shi, wasu kuma masu faɗa a jini a ƙasar. Khalil da ya yi akwai shi da farin jinin jama'a domin ƙwazo akan duk abin da ya sa gaba. Wannan ne yasa Abba ya ta mamakin mutane da suka zo wurin shi sosai, ya yi fice. Anti bata samu damar zuwa ba, amma kullum sai ta mishi waya. Kanal ne ya wakilce ta, ya zo har ma da kyautar girma, wai Khalil ya sha ruwa ya zama luza. Ranar da Khalil ya cika kwanaki, ya ƙara kwanaki 7 a asibitin, Karima tare da Sumayya ne suka zo, duka suka zauna a bakin gado, shi kuma yana tsakiyarsu. Suka gaida shi, ya dubi Sumayya, fuskan nan nashi fayau wadda ya wani irin yanayi. Ya dubi Karima haɗe da wani irin yanayi, fauda kawai ta murza sai kuma man leɓe. Hakan ma kuwa fuskan nan nata ya matuƙar kyau ba kaɗan ba, amma ganin Sumayya da ya tuna mishi da irin kwalliyar da ta taɓa yi a Ingila wadda ta susuta shi, ta mayar da ita sarauniyar kyawawa. Ya dube ta da kyau. "Karima, me yasa baki yin kwalliya ne?" Ta ce, "Kai yaya, wace kwalliya zan yi kuma?" Ya dubi Sumayya ce, "Irin na Sumayya mana, kina gani ta tana ta murna da samun sauƙi na har kwalliya ta yi yau. Wai yaushe rabon da na ga kin yi kwalliya ne a fuskan nan naku dan Allah?" Sumayya ta ce, "Kuma idan ta yi ba ƙaramin kyau take yi ba, idan ka ganta sai ka ji kamar ka ɗauke ta ka gudu da ita don kyau." Alhamdulillah, littafin Bagidajiya, littafi na 10, babi na biyu, babi na ƙarshe cikin littafi na 10. Mu je zuwa kawai, amma zan tafi hutu rabin lokaci, in na dawo sai in ɗora daga inda na tsaya. Da haka nake cewa ai haƙuri, ai afuwa. Mu je zuwa cikin littafin Bagidajiya, amma fa bayan mun dawo daga hutu rabin lokaci. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka tafi a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 10, babi na biyu. Ya dubi Sumayya, "Allah ko ƙanwata, wallahi ko idan akwai kayan kwalliya a jakarta ba ta yi ne kawai. Wallahi yanzu gaya maka kayan kwalliya kamar zai yi magana. To don Allah ya min na gani." Karima ta ɗan tana son jan magana nashi, ta yi saurin cewa, "Ni ban iya kwalliya ba." Ya ɗaga kai, "Eh, na tuna fa baki iya kwalliya ba, amma matsonan na gani, ai ni na iya, sai na tsara miki." Ta ce, "Kai yaya?" Ya ɗaure fuska, "Ina miki wasa ne?" Ta tsaya tana kallon fuskar Sumayya, tana mata irin kallon nan. Ya kalli irin kwalliyar ta. Sumayya take miƙa mishi duk abin da za a shafa. Likita ne ya shigo, ce, "A'a, baban soyayya kenan." Karima ta ɗauke fuskanta. Likita ya ci gaba da tsokanar shi, "Ni dai wallahi na gaji, domin yau kan sallamar ka zan yi. Na fahimci ciwon kan nan na so ne ba wani abu ba, kuma maganin shi yana da kyau a je gida a yi soyayya lafiya." Tuni ya rubuta musu sallama, suka haɗa kayan su sai gida. Hankalin Khalil ya kwanta domin ya yarda Karima ta yafe mishi laifin shi, kunya ce kawai take sawa ta kasa sakin jiki ta shi sosai. Bai fasa shirye-shiryen tafiyar shi ba har sai da ya kasance saura kwanaki 2 kaɗai ya tafi. Da safiyar Lahadi ne ya samu Abba falo, ya sanar da shi ranar tafiyar shi. Abba ya gyara zama sannan ya ce, "Maganar da Karima na fahimci da gaske kake, yanzu ka gane manufa da amfanin haɗin da na yi muku, amma duk da haka ba zan shiga haƙƙinta ba. Ita ma zan ba ta dama ta zaɓi abin da take so. Idan ta amince za ta ci gaba da zama da kai, shi kenan.
Idan kuma fa bata amince ba, to wallahi ya zama dole ka sauwaƙe mata, ka sa wa zuciyanka haƙuri, don kada na haɗa ku ya zama da takura. In kuma ka sa ma kanka damuwa, matsalarka. Don haka ka cire damuwa, kar ka sa wa kanka ciwon da zai hallakar da kai. Shi yasa a koyaushe nake nuna muku matsayin darajar da Allah ya yi wa mutum fiye da kowane abin halitta. Ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne, domin Ubangijinmu mai cancanta ne, ya caccanja al'amura kuma yana caccanjawa a duk lokacin da ya so. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu akan cewa kada mu zurfafa soyayya kuma kada mu zurfafa ƙiyayya, domin ƙiyayya tana komawa soyayya, yayin da soyayya ma tana iya koma ƙiyayya, domin maƙiyinka zai iya zama masoyinka babu zato, haka zalika masoyinka ma zai iya zama maƙiyinka. A halin yanzu abin da ya faru a gidan nan zai iya zama darasi ga wannan hadisi nake mana tuni, yan uwa baki ɗaya. Khalil ya ce, tabbas Abba, haka ne, haka abin yake, domin ko a mafarki ban taɓa zaton cewa akwai ranar da zan yi wa mace irin son da nake wa Karima ba, Karima da na tsane ta a baya. Addu'ar ka nake nema Abba, kai haƙuri. Abba ya ce, Allah ya yi jagora akan cikin lamuranka. Amin, na gode Abba, na gode. Ya faɗi haka yana ƙoƙarin tashi. Abba ya murmushi ya ce, to za ka ji da yadda muka yi duk yadda muka yi da ita da daddare. Khalil murmushi yake yi ya fita, zuciyar shi fal da farin ciki, domin ya san Karima a yanzu ba za ta taɓa guje mishi ba. Ta fahimci yadda take a zuciyar shi. Ya yi mata roƙo yadda yake ganin za ta yafe mishi. Haka kuwa ta kasance, domin Abba da ya tambaye ta ta ce ta yafe kuma ta amince, domin abin da bata ɗauke shi da zafi ba. Abin da ya faru a baya ta ɗauke shi kaddara ce ta matakin ɗaukaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mata. Abba ya ce, haka ne Karima, ga duk wanda ya duba da rayuwarki to Allah ya miki albarka, kuma insha Allahu ba za ki kuka da auren Khalil ba, domin na mishi gwaji kala kala akan ki ya cinye. Ƙwalla ta fito daga idanunta tana nana ta godiyarta ga Abba. Washe gari da safe Khalil ya fita bashi, bai dawo ba sai misalin ƙarfe 9:30 na dare. Karima sarkin baccin wuri, har ta sa kayan bacci, doguwar riga ce fara mai siririn hannu, ta shiga bargo abinta tana addu'o'i. Ta gama ta shafe jikinta za ta kwanta, ta ji an turo ƙofar ba zata. Khalil ne ya shigo, hannun shi riƙe da wata katuwar leda. Ta miƙe zaune a firgice. Ya Khalil, lafiya ka zo nan? Ya zauna a bakin gado yana murmushi. Sai ba lafiya ne miji zai shigo wajen matar shi? Ni har yanzu fa Karima ban san matsayin da kika ajiye ni a wajen ki ba a gidan nan. Gashi har na ƙare kwanaki na zan tafi, ban ga kin yi min wani abin da zai nuna mini na tashi daga matsayin yayanki na da mijinki ba. Ta dafe kai, ta san halin Khalil, idan ta biye mishi sai su kwana a nan suna magana. Shikenan, ai yan magana sun ce komai wayon amarya. Bai ƙarisa ba ya bi ta da ido, ta yi mishi wani irin kallo wadda ya fi so. Ledar ya juye bin abin da ke ciki ta da kallo, dogayen riguna ne da niƙaf, yana ɗaga su. Na fi so duk abin da zaki, duk inda zaki shiga, ki dinga ɓoye mini fuskanki. Na san a yanzu zaki fahimci ina da matuƙar kishi wadda ban san ina da shi ba sai lokacin da na same ki. Ki riƙe mini martabar ki, ki riƙe min martabar aure na da ke kanki. Na sani kina da kamewa, to amma ki ƙara akan wadda na san ki da shi. Da ido kawai take bin shi da su. Kayan lefen ki kuma na wajen Abba, ki ɗinka ki yi amfani da su wadda kike so. Ni zan haɗo lefena da kaina wadda nake so, wancan Abba ne ya haɗa. Na so yau ɗin nan mu fita mu yi sayayyar abubuwan da kike buƙata da ke wadda zaki iya nema kafin na dawo, amma babu lokaci. Ga wannan ki yi amfani da su, ga wannan 'yan canjin kuma idan kina buƙata wani abin da kike so ki siya. Bandar ɗin kuɗi ne 'yan dubu dubu ya ajiye mata, ₦50,000. Ya Khalil, ka bar kuɗinka a hannunka, kai da za ka yi tafiya ai kai kake buƙatar kuɗi sosai a hannunka. Bana da buƙatar wani abin siya, idan akwai ma ina da kuɗi a akawun na ba kaɗan ba. Ya gyaɗa kai. Na sani kina da kuɗi a akawun ɗinki, amma kina buƙatar wani mai ɗaukar nauyinki wadda Allah ya ɗora mini a kaina na iyalina, ciki kuma har da ke kanki. Saboda haka duk abin da kike buƙata ni za ki tambaya. Ya nuna kanshi da ɗan yatsa. Ya Khalil kenan, shi kenan, ba wani abu. Shi kam yana da son biyan haƙƙin da ke kanshi. Ta lura abincin gidan ma dan a gaban Abba take, da ba yadda za a yi bai dinga kawo mata nata ba. Yayi miƙa, na gaji da yawa wallahi, da za ki kyautata min ma ki min wata alfarma sai in kwana a wurin ki, shikenan. Ta ce, kai ya Khalil. Ta faɗi haka tare da tagumi ta tsira mishi ido tana sauraro. Da kin zo kin taya ni bacci a ɗaki na to yau da shi kenan.
Taɓe baki ta yi tare da zaro ido a firgice, shi ma sai da ya yadda ta yi abin ya bata dariya, shi ma dariya yake. Ba za ki iya ba kenan ko? Dama na san ba ni da gatan da za ki mayar da ni ɗan lelenki, bayan kin san dai daga yanzu za mu iya kaiwa wata 4 ba tare da mun haɗu ba. Ta langwashe murya, ya Khalil kenan ka fahimce ni, akwai rashin dacewa a cikin abin da ka buƙata ne a halin yanzu. Ni ban ga rashin dacewa ba. Ina rashin dacewa dai kawai babu, tunda dai ke kin gan shi shikenan na haƙura, sai dai kawai ki bani wani abu da zai ɗebe mini kewarki. Ta yi shiru tana tunanin abin da za ta bashi. Ya miƙe, haka ya sa ta miƙe, shi ma ya miƙe, ya sa hannu ya zare abin da ta ɗaure gashin kanta da shi, tare da gashin ya zubo a bayanta zuwa kafaɗarta har saman wuyanta. Ya sumbaci wuyanta, ya ja ɗan dogon hancin ta ce, "Nice sleep." Ya kwantar da ita, ya ja mata bargo rufe ta, yana riƙe da bandanan a hannunsa ya juya. Ta bi shi da kallo har ya fita, ya ja mata ƙofa, ta limshe ido, ta fara jin kewar shi tun yanzu. Washe gari jirgin ya Khalil ya ɗaga. Bata taɓa zato za ta ji kewar shi kamar haka ba, domin ji ta duk gidan ya mata zafi. A hankali ma zazzaɓi ya rufe ta, sai da ta sha Panadol. Lallai kam ta yi mugun sabo da ya Khalil ba kaɗan ba, ya zama mata a zuciyarta zama ne na daren dam har abada. Bayan sati 2 da tafiyar Khalil, ita ma kawai ta tattara ta koma Abuja tare da Sumayya. Sun halarci bikin sunan 'yan biyu har ma da Hajiya Yabi, sai dai a can ɗin aka barta, domin bayan kammala bikin Kaduna za ta shige gidan kakanninta waɗanda suka daina waɗanda su kaɗai ne kawai bata gani ba a wajen taron sunan 'yan biyu. Inna Zuwaira da Baffa Bello sun yi farin ciki da ganinta, domin sun samu labarin zuwan nata kafin ma ta zo. Ta yi mamaki yadda aka yi suke ta nan nan da ita, suna ta janta a jiki. Kwanaki 2 ne kawai hakan ya sa ta yi niyyar tafiya, amma kuma sai da ta yi sati ɗaya a wajensu sannan ta dawo da begen tsofaffin nan. Watannin da aka sa na bikinsu yana ta karatowa. Abban Samir ya sanya ranar bikinsu da Sumayya, wadda ya zo rana ɗaya da nasu. Don haka gaba ɗaya family suka ɗauki shirye-shiryen biki. Abba da kanshi ya shirya wa Karima da Inna Hauwa zuwa Kamaru domin yin ziyara da kai musu goron biki. Tun daga bakin gari Karima ta san lallai an samu sauyi, domin an musu kwalta har cikin gari, ga makarantu sababbi da aka yi, sababbin gine-gine na zamani da suka ƙayata garin nan. Ta samu labari ne daga Inna Hauwa, ɗan gidan mai gari ya samu mukami a gwamnatin ƙasar, ya kuma tuno da garinsu don ya raya karkara. Sai dai lokacin tun da Karima ta shiga gidansu na mahaifinta, sai ta ga sauyin rayuwar da ƙauyen ya samu bai ma leƙa gidansu ba, domin sanin da ta yi masa a da can baya har yanzu ma sai dai ma lalacewa da ya daɗa, sai ma wasu ɗakuna da suka zube ba a gyara ba. Ɗakin mai sanda ne kaɗai da ba da na Inna Yalwatu da ta samu labari ta koma ƙauyensu saboda faɗuwar da ɗakin ta yayi. Kuɗin da Karima ta tanada domin yin kyauta ga mabukata, 'yan uwa da abokan arziki, ta fitar ta soma hidiman gyara gida, domin kishin da take ji na yadda gidan ya lalace. Ta sa aka zagaye gidan da bulo na siminti, ciki kuma an yi gini na zamani da bulo na ƙasa, an rufa musu kwano maimakon bukkar da suke ciki. Nan take gida ya koma ya ɗauki abubuwa da dama ya yi kyau, inda ya ɗauki kyau. Su kawo Atiku da Bello da duk 'yan uwa suna ta sa mata albarka. Karima dai ta zame musu wata wata ne a cikin taurari. Tsarabar da ta bayar ta yi musu ne ta raba musu na shaddodi da yadiddika da takalma, ta ƙara da ƙananan riguna na yara. Tana jin zafin yadda take ganin 'ya'yan nan nasu a ƙazance, babu suturan kirki. Fatima ta zama budurwa, ta ita ma za ta tsarabar ta daban ce, domin kuwa har Ingila sai da ta je ta yi mata tsaraba. Ga kayanta nan da ta cire ta bar mata su. Yarinyar nan tana ranta koyaushe, haka take jin ta. Ta biya Lawati har ƙauyen su, yadda ta tarar da ita ne ya ɗaga mata hankali, domin tana cikin halin ciwo, da ƙyar take iya magana. Amma duk da haka ganin Karima ne ya sa ta miƙe ta zauna tana daɗa neman gafaran Karima. Sannan ta gaya mata akwai shanunta. To wannan kenan. Kuma duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na biyu a cikin littafi na 10. Sai mu je zuwa a cikin littafi na 10 ɗin babi na uku, kuma babi na ƙarshe, domin mu ga yadda za a ƙarisa. Haka zalika ta mata bayani akwai shanunta da ke hannun mai gari, ta sanar da shi na Karima ne. Dukiyar ku ce yar nan, ta mahaifinki ce. Ni dai na sauke nauyin da na ɗora wa kaina na haƙƙin Yakubu da kuma muka haɗa kai da ni da ƴan uwan shi muka cinye. Na gode wa Allah da yasa ina da abin da zan biya ki da su. Karima kuka take tana tunawa da mahaifinta.
Domin waɗanda suke kyamantanta da hantaranta a yanzu ita ce tamkar za su mata sujjada, duk da dai tana hana su ba su daina ba. Duniya kenan aka ce rawar 'yan mata mai mai da na gaba baya. Kwanakin Karima 4 da dawowa daga ƙauyen su Yalwati, labari ya zo musu cewar ta rasu. Wannan dalili ne yasa ta ƙara kwanaki kan yadda ta tsara za ta yi, sai da ta yi tsawon wata guda sannan ta dawo da farin cikin yadda ta ga al'amura da dama sun sauya a cikin garinsu, har ma da ƙananan yaran da kuma gida da makarantu. Tun da asuba da suka dawo, amma bata koma gida ba, ta ce Manu ya barta a nan Inna Hauwa, gidan Inna Hauwa, sai da safe za ta taho. Ko ba a faɗa ba dai ta san ta yi ‘'yan rama ga gajiyar zaman mota. Wannan ne yasa ta ce wa Manu ya barta a nan domin ta huta. Da safe kuwa sai ga aikin Abba har da Sumayya suka zo ɗaukar ta, wasu rungumi juna tare da kewa da murnan ganin juna, sannan suka loda tsaraba a mota suka tafi. Biki dai na sake karatowa domin har an kawo lefe daga gidan su Samir. Kaya ne na gani na faɗa da yabawa domin komai na cikin shi abin kallo ne da tsada. Samir ma yana Indiya, a cikin wannan satin ma ake sa ran dawowan shi. Khalil kuwa ayyuka sun sha kan shi, lokacin zuwan shi zai yi daidai ne da ranar ɗaurin auren su Sumayya, inda aka gama tsara komai da zai kasance. Karima ma na mamakin soyayyar da Samir ke nuna wa Sumayya. Ta yi godiya ga Allah da bai sa ta auri Samir ba, da alama dama can yana son Sumayya, akwai abin da ya danna soyayyar tata ne yanzu kuwa ya ɗaga. Kullum suna makale da juna a waya, murya ƙasa ƙasa, baka jin abin da suke faɗa sai ka zauna kusa da ita sosai. Ita kan Karima kullum cikin dare Khalil ne yake kiranta su yi hira, har yana mamakin kalmomin da Karima take mishi magana da su. Ya fi jin daɗin hira da ita a waya domin ta fi sakin jiki da shi su yi hira. Tun satin da suka fara rabon katin biki, Anti Hanasu ta ce su gama su tattara shirgin su su dawo gidanta domin a nan za a musu gyaran jiki na amare. Rabon katin biki kawayensu aka wakilta, Anti Ummul Kairi kuma ita ce da tsare-tsaren abubuwan da za a yi biki. Ɗaki guda Anti Hanasu ta ware musu domin kula da komai nasu. Babu wanda ya san ma suna gidanta daga Abba, Anti Ummul Kairi sai mama da Abba. Suna cikin ɗaki, daga bacci sai cin abinci ko kuma ibada. Abubuwan ƙara ni'ima da gyaran jiki tun daga safe zuwa yamma. Haka zalika ta murza fatan amare da shafe-shafe da ƙamshi da ƙunshi da tsantsi da taushin fata, sai wadda ya zama dole ne ma yake iya gansu zai iya gane su, wadda ya san su sosai. Duk wannan tsari na Anti Hanasu ce take yi na amare, ba su gajiya. Haka zalika komai ana yi musu ba kawaye ba su gaji da rabin katin biki ba na amare, su ma sun yi baki sun rame, a kai wa angwaye ragowar gajiya. Ai kuwa ranar kuwa ai kuwa ta yi farar dabara domin sati ɗaya kawai da suka yi, banda kyau gyaran jiki da suka yi, har ma da 'yar murmurewa da murjewa da hasken fata wadda baya shiga rana, aka yi fresh. Sai hiran angwaye kaɗai ake yi da yadda za su yi, kowace na yaba gwaninta. Bakin kamar sun sauka gidan Inna Hauwa na Abuja, sai dai kuma da na Kaduna suna na Kaduna kuma sun sauka a wajen mama ne, waɗanda kuma tsarin mama ne haka. Sabon lefe na Karima da mama ta haɗa da kanta, ta je ta haɗo mata kaya ne. Kai kai ta tashi da lefe nawa kenan. Abba ya haɗa nashi, mama ta haɗa nata, yayin da ango uban gayya shi ma ya haɗa nashi. Kai, abin da ya ba a cewa komai. Irin kayan Sumayya ne na dangin Karima na Kamaru da na Abuja suka sha kallo na kayan lefe. Amare kuwa sai alkhairi. Amare ba su fito ba sai ranar kamo da aka yi a Royal Hotel. Wani katon hall aka kama inda aka yi abubuwa, shimfiɗu da kilisai da aka tsara a wajen gwanin sha'awa. Sai da aka gama taruwa, kowa na zaune a wajen zaman shi, sannan aka kawo amare. Kowa ta fito cikin shiga ta alfarma, ta yi matuƙar kyau. Ƙawaye suka musu rakiya zuwa wajen zaman su. Sun yi matuƙar kyau. An yi kamo cikin ƙwarewa da kwanciyar hankali, an ci an sha. Malamar da ta zo ta yi wa mutane jawabi da nasiha mai matuƙar kashe jiki da ratsa zuciyar duk matan da take wannan waje, domin ta yi bayani ne akan yadda mace za ta yi tattalin mijinta, ta nuna soyayyarta a gare shi cikin kulawa da yabawa da kyautatawa da koyarwa ta addinin Musulunci da kuma koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma aka ci gaba da yi wa amare da angogi addu'ar neman ɗorewan zaman lafiya da samun zuri'a ta gari da kuma zuri'a ɗayyiba. Tun da aka sake ɗiban amare a mota aka mai da su gida, ba wanda ya sake ganin su. Haka zalika Anti Hanasu fa da gaske take, domin tana jin Samir yana sauka a Kano ta shiga ɗaki a nitse ta ce, "To ku bani wayoyinku Na ji ɗaya angon ya dira su da su nake yi, domin ba za su ji muryoyinku ba sai a gidaje. Karima ce ta fara miƙawa, jikinta a sanye. Sumayya kam sun koyar da kai ƙasa tai tana dariya, tana laluben ƙarya. Anti Hanasu ta ce, "Sha sha sha, shine ana miki gata kina wani abin nan, ana muku hikima riƙe miji ne a hannunku, kuma kina wani abin nan, ki ga na takura muku ko? Shikenan, rashin jin ku da ganin ku a daidai wannan lokaci shi zai ƙara musu jin ɗokin kasancewa da ku. Duk ranar da suka ɗora ido a kanku matsayin matayensu, shikenan. Allah ya bar mana ke, anti." Ha suka haɗa baki. Sumayya ne ta miƙa mata tata wayar. Tabbas zaman su da anti Hanasu ta koyar da su abubuwa da dama, ba ta ɓoye musu komai, babu wani jin nauyi ko kunya. Kasancewar yadda take musu bayani na abubuwan da ya shafi zamantakewar aure, abin ba a cewa komai, daga tarairaya, gyaran jiki, waye, shagwaɓa, kissa kai. Anti Hanasu har kwatanta musu take yadda za su fahimta sosai da kwanciyar aure. Lallai sun samu wayewar kai na abubuwa da dama da ba su sani ba, sun ji daɗi yanzu. Tun da Samir ya dire yake ta tambayar inda amarya take, kalma ɗaya ce dai ba a sani ba, har sai da ya dawo neman Karima. Ita ma bai samu ganin ta ba. Da yamma da kanshi ya je ya ɗauko Khalil ya dawo daga Ingila. Gidan su Samir da yake Nasarawa GRA suka sauka, saboda gidan yana cike da jama'a da yawa, kuma gidan ma haka. Amma akwai ɓangaren da baka jin muryar hayaniyan matan gidan. Bayan Khalil ya yi wanka ya ɗauki wayar shi, "Amarya nake son gani, ba na son shiga taron matan nan, akwai mutane, ya za a yi na ganta?" Samir ya yi dariya kawai. Khalil ya gaji da bugawa a kashe ya tsaki, sannan ya ce, "Samir, ba ni lambar Sumayya na neme ta." Samir ya ce, "Ni ma tun da na zo nan ban ga ta amaryar ba, ita ma wayar ta a kashe, ni fa hankali na ya kasa kwanciya." Allah sarki. A razane ya miƙe. "Me ya faru?" Khalil ya tambaya. Samir ya juya kai, "Ba na jin wata matsala ce ta faru da su, yadda na ga ana ta shirin bikin nan, mai yiwuwa ɓoye mana kawai su aka yi, mun sai mun ƙosa ne." Khalil ya ja tsaki, "Duk na san shirin anti Ummul Kairi ne, yarinyar nan ta rena ne da yawa, mama na goya mata baya." Ya soma kiran wayan Ummul Kairi yana mata ƙorafi, ta ce, "Ni na ɓoye su, sai kun biya kuɗin sayan baki." Kafin ya yi magana Samir ya ƙwace wayar. "Please anti, nawa kuɗin da kike buƙata?" 100,000 ne za mu biya, in ya fi ma za mu biya. Ina son ganin Sumayya, anti. Ummul Kairi ta yi dariya, "To idan lokaci yayi zaka gan su." Ta kashe wayar tsib. Suka kalli juna. Khalil ya ce, "You see, kaɗan daga aikin ta ai, dakewa kawai za mu yi, amma wallahi sai na rama." Samir ya kwashe da dariya, "Ta gama da mu, kawai mu tashi mu je gidanta." Suna zuwa mai gadi ya ce ba ta nan, ta fita da mijinta har yaran ma. Khalil ya ce, "Babu kowa a gidan kenan?" Mai gadi ya ce, "Duka suka fita." Kiran wayanta ya ba da jimawa ba, ta ce ta fita. Washe gari da misalin 11 daidai aka ɗaura auren Samir da Sumayya. Ya ƙawatuwa iya biki yayi, domin an kashe kuɗi sosai, komai na shagalin biki har ma ɗakunan amare, komai yayi, ƙarshen haɗuwa kenan. An kai Karima gidanta da ke Red Block, Sumayya kuma GRA. Duk 'yan rakiyar amarya ba a fi mutum biyar ba. Wannan tsari ne na Abba, domin duk wadda ke da buƙatan ganin ɗakin amarya tun da ranar da ya tura da motoci aka kai su. Amare dai da kanshi Abba ya kai su. Mota biyar ne, biyu daga dangin anti, biyu daga dangin Yakubu, biyu sun yi musu addu'a ne sannan suka tafi. Khalil ne ya musu rakiya tare da godiya. Matan nan da ya musu kyautar ₦50,000 50,000 kowace mata na sallama daga cikinsu. A ƙasan maƙoshi Karima ta amsa musu. Ba a jima ba ta rufe kanta da wani ƙaton mayafi fari mai geza a bakin shi da walwali mai ɗaukan ido. Ta sunkuyar da kanta tana wasa da zoben hannunta, ƙirjinta kam yana ta bada wani sauti ne na fargaba. Ya durƙusa ya buɗe maɓallin da ta yi tare da ɗago idanunta. Kallon wajen nan nata ya ta yi kyau kamar ya ɗauke ta don kyau. Wannan ya zarta shi. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Karima, inda an saka gasar amaryar da tafi kowace amarya kyau a duniya ne, na tabbata da ke zaki cinye ba kaɗan ba. Lallai kan babu shakka zaki." Godiya da yabo da tsarki su tabbata ga mahaliccin wannan kyakkyawan sura. Ya kula da yadda take tsorace da shi ya ce, "Kin ci abinci ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Kin gani ko har yanzu ciki na babu komai. Zaki iya taya ni cin nawa abincin?" To alhamdulillah. Duka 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 alhamdulillah, anan na kawo ƙarshen littafi na 10. Littafin Bagidajiya na 10, sai dai mu je zuwa a cikin littafi na ƙarshe, wanda shi ma tare suke. To ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai in ce ga mu a cikin littafi na ƙarshen, wanda shi ma ba fa raba shi za a yi da na 10 ba, tare da na 10 yake.
Kawai ai sauraro lafiya. Bagidajiya, littafi na ƙarshe kuma babi na ƙarshe, domin shi littafi na ƙarshe na 11 babi ɗaya gare shi. To shi kenan, a littafi da ya gabata dai na 10 mun tsaya ne daidai inda ya yi mata bayani da fatan zaki taya ni cin abincin. Ta ce eh to kin gani kuma har yanzu haka. Duk yadda ya zaci kunya daga gun Karima, abin ya zarta haka, domin har rawa jikin ta ke. Da ya ga haka ne sai ya ce to yanzu mu je mu yi sallah domin neman albarkar junanmu a zaman mu. Bayan ta tashi sun idar da sallah ne ya ɗora hannu saman goshinta ya addu'a, sannan ya miƙe. Tana nan zaune kan darduma, har limshe ido take yi na ƙarya, wai saboda ya fita ya bar ta kawai ta kwanta. Kina jin bacci ko? Ta gyaɗa kai kawai. To ki kwanta mana. Ta ce ai ni sai na rufe ƙofa na zan yi bacci, ka tafi ɗakin ka. Ya ce to shikenan, babu damuwa, ni ma barin je na kwanta. Ya miƙe zuwa nashi ɗakin, yana fita kuwa ta kulle ƙofar ta, ta sa kayan baccinta, ta jawo ƙofar ta, ta sa kayan baccinta za ta ɗora. Kawai ta ji ya ƙwanƙwasa ƙofa, ta sauko ta buɗe mishi. Ya yi wanka da kayan bacci a jikin shi, yana goge sumar kanshi da ragowar danshi ruwa. Ya ce na dame ki ko? Mantuwa na yi, turaren ki zaki bani wadda kika shafa yanzu, kamshin shi ya mani daɗi, zan ɗan shafa na nema. Ta ce turare? Ta ɗaga kai tana nazarin turaren da ke jikinta, ya kai kala 20 banda wadda ta yi sati 2 tana ana turara mata a jikinta. Ta ɗauko mishi wadda anti Hanasu ta fesa mata a jikin mayafinta, ta saka mata a jakarta, ta miƙa mishi ya fesa, ya shinshina ya ji wani irin yanayi, ya jawo ta jikin shi. Gaskiya ba wannan ba ne a jikinki, bari na sake jin ƙamshin na jikinki. Ya fara shinshinar jikinta zuwa wuyanta zuwa ina, abin da ya sai soma shan bamban daga jin ƙamshin turare an kai wani ɓangare. Kai to bari dai na bar su, kada kallon ƙurilla ta yi yawa, sirrin su ne wannan. Don haka na fita na fece na bar su. Muna nan cikin littafin Bagidajiya, littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe. Tana jin kiran sallan asuba na farko ta kasa tashi, duk jikinta ya mata nauyi. Har Khalil ya fito daga wanka ya sunkuya ya ce har yanzu baki tashi ba ne? Bata bai jira ta sake magana ba ya ɗauke ta tsaf. Duk abin da ya kamata ya mata sai da ya mata, cikin farin ciki da godiya ga Allah da ya sa Karima ta zama abokiyar rayuwar shi. Shine mijin da ya fara mallakar komai nata, ya yarda da sirrikanta masu saka namiji cikin nishaɗi da abubuwa da dama. Shagwaba take ta zuba mishi yana ririta ta, wai a dole tsoron shi take ji, ba ta son ya rabu da jikinta, wai ya rabu da jikinta take so ya ƙyale ta ya koma ɗakin shi. Ko minti 5 bai koma ta kawai ta yi bacci. Cikin hikima ya ɗora ta a ƙirjin shi yana shafa gashin kanta. Baki gane ba ne Karima, ba zan iya barin jikinki ba ne a daidai wannan lokaci da nake jin ba wanda ya kai ni farin ciki. Da haka shi ma bacci ya ɗauke shi. Bata yi bacci mai yawa ba, kawai ta farka da ta ɗaga kanta inda take kwance, ta lallaɓa ta miƙe har ma ta tashi. Ta tashe shi daga bacci ta ga yana wani yanayi. Wanka ta so mai ta shirya a cikin riga da wando. Rigar blue ce mai haske, iya cinya ne, wandon fensir ne jeans, shi ma blue ne mai abubuwa. Ta ɗaure gashinta a tsakiya suka zo baya, ta bi jikinta da turaruka masu ƙamshi. Tana son yin wani aikin da zai dawo mata da kuzarinta kamar yadda ta saba a kowace safiya, sai dai nauyin da take ji ne na jikinta da gajiya ne, tana jin kamar ba za ta iya ba. Kallon da ta yi wa falon, babu wani datti ne, komai tsaf sai kamshi da ke tashi. Don haka ta dubi girman falon wanda ya ɗauki set na manyan kujeru har set uku da kuma dining table. Ta limshe idanu, bukkar da ta rayu a ciki ta fara hange a idanunta. Ta yi tasbihi ga Allah da ya wadata ta da ya ni'imta ta daga ni'imar shi waɗanda take ganin sun tsere mata a baya. Ana cikin haka kuwa ta nufi kicin ta buɗe store, babu abin da babu, komai. Ta fara raba ido, kayan abinci ne masu kyau na cimar su, ba abin da babu, komai tsaf. Ta jawo kwandon dankalin turawa inda ta fara komai tsaf. Haka ta gama abin da za ta yi. A hankali ya taho ya rungume ta ta baya, ya zagayo da hannun shi kan cikinta ya raɗa mata a kunnenta. Wa ya gaya miki amarya na girki? Amarya ba ta girki. Ta riƙe haɓa. Da Allah ka bari, martaba da mutuncin ya mace, ai dole ma ta iya girki in dai har ta cika. Ya sa hannu ya karɓi abin yankan dankalin ya ɗauke ta suka zo tsakiyar falo. Wayar shi ta yi ƙara, ya ajiye ta ya ɗauka, yana duba ya ce unguna. Yana ɗaga wayar Samir ne ya ce Khalil, na yi zaton baka farka ba, ni kan barci ya gagare ni tun daren jiya. Dama haka aure yake Khalil, muka ƙi yin aure da wuri. Tabbas duk saurayin da ya kai shekara 25 bai yi aure ba, Kai, shekara 22 ma abokina bai aure ba, ya rage wa kanshi jin daɗi. Ai daga shekara 22 kamata ya aure ya ji daɗi. Khalil ya gyaran murya, to ka gama zuban? Idan ka gama bari na tuna maka sirikinka ne ni yanzu. Oh sorry, na manta sirikina ne, ashe ina cikin haukan so ne na kasa sarrafa kaina. Hmm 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 hmm. Khalil ya yi dariya, kai Samir, kai ne kuwa? Aure ya buɗe maka bakinka wato tun a daren farko. To shikenan, ka dai bi ƙanwata a hankali, kar ka takura mata, ka sani dai. Dan haka zan rama tun da na daɗe da sanin cewa ka yi alkawarin zama yayanta tamkar ciki ɗaya. Samir ya ce, eh haka ne fa, maganar ka gaskiya ne, amma ina goyon bayan ka fiye da ma abin da na yi a fagen so da nuna kulawa. If ya kashe wayar tun mai bai shirya faɗan abin da zai faɗa mishi ba. Ya dubi Karima tana can tana ƙoƙarin zuba musu abincin da ya ajiye kan tebur, yana jinjina wa ƙoƙarinta domin shi kaɗai ya san tana da buƙatar hutu a daidai wannan lokaci. Wata guda ya yi a gida yana hutu tare da amaryan shi, ko ƙofar gida baya fita daga sallah sai sallah, sallan ma baya fita ƙofar gida. Kai kai kai. Amarci suke babu wasa babu kama hannun yaro, rayuwa ba tare da sun gaji da junansu ba, ba wani abu bare damuwa, sun shaƙu tare da tattalin so da ƙauna da juna. Haka zalika suka sake, ba sa jin akwai abin da zai iya raba su, ba sa jin za su iya awa guda ba tare da sun juna ko sun ga juna ba. Wannan ne sa Khalil ya kasa yin ƙudurin da ya ɗauka na zuwa yi wa Khalil weekend kawai, domin ya koma Abuja inda yake aiki a cikin sabon ofishin shi. Karima ta zame mishi handbag. A satin farko ya kasa jurewa, ya ɗauki matan shi suka tafi Abuja, dole ya maida karatun ta can. Haka Samir shi ma ya tare Sumayya ya koma can. Dama shi a Abuja ya shirya zaman su, wannan gidan da mahaifin shi ya gina mishi a Kano, shi kuma ya shirya nashi a Abuja. Takaitacce kenan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na ƙarshe, babi na ƙarshe. Bayan shekara 2, Karima ta samu ƙaruwa inda ta samu ɗa namiji wadda aka sa masa sunan mahaifinta Yaƙub. Suna kiran shi da Hanif. Yaro ne ɗan shekara 4. Ta sake samun ciki inda ta haifi ‘ya mace, ta ci sunan Hajiya Yabi, suna kiranta da sunanta Fatima. Sumayya kuma tana da ɗanta ɗan shekara 2, Ahmad wato Zaruf. Rayuwa cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna suke, komai yana tafiya daidai. Sam Karima ba ta da matsala da dangin miji domin ta kowace fuska kulawa da ‘yan uwa suke nuna mata. Har ta samu ta kammala digiri ɗinta a ɓangaren economics. Sumayya kuma ta zama cikakkiyar likita. Tunanin Karima na son makaranta komai ya kammala. Allah sarki. Abuja dai komai nata ya faɗaɗa. Wani lokaci a can da aka sayar da shanunta ta sayi wani fili, wannan tunanin su ne ya ɗarsu a zuciyarta. A yanzu da ta je ta shirya, tana da kuɗaɗe a akawun ɗinta da dama. Ta nemi shawara gurin Abba, ya ba ta goyon baya, haka kuwa da tashi gudumawar ma. Khalil da ke ɗora ta a bisa hanya tamkar wasa, cikin shekaru 2 ta kammala gininta inda ta buɗe makarantarta mai suna Mai Nasara International School. Yadda aka kashe kuɗi a wajen gina makarantar nan tamkar a Turai yake, da yadda aka ɗauki manyan malamai waɗanda suka san aikinsu. Haka ya saya wa makarantar farin jini a wajen manya-manyan mutanen da ke ƙasar fiye da zaton Karima. Duk yanda kayan yara yake amfani da shi daga Amurka ake odin su. Makaranta ta yi ginuwa ta ban mamaki. Shugaban ƙasa ma sai da ya jinjina wa wannan makaranta da ilimin da ake samu a wannan ƙasar tashi. Makarantar nan ta soma daga playgroup, nursery, primary and secondary school. Wani hutu da suka yi ne aka yi abubuwa da dama daga ita har yara da Khalil. Cikin dare suka dira a Najeriya inda suka tafi Amerika hutu. Suna dira a Najeriya suka ƙarisa hutunsu a Kano. Daga nan suka wuce Abuja da sassafe. Da sassafe Abba da Fatima suke ta buga masa ƙofa, har Khalil da ke can baya yana motsa jiki ya zagayo ya buɗe musu, bata san ana yi ba. Ya tambaye su sun shirya ne za su a kai su gun mama. Ya dubi agogon wayar shi, ƙarfe 8:30 na safe. Yana cikin mamaki ne na irin baccin da yake har wannan lokaci bata farka ba. Saboda sabon da ta yi da sammako, ya lallaɓa su ya shiga. Ta takure tana bacci, ya sunkuya yana gyara gashinta da ya rufe mata fuskanta. A hankali ta buɗe ido, ya ɗago ta. Me ke damun ki ne haka? Na fahimta kina cikin damuwa, baki so ki faɗa mini ne. Ta miƙe, babu komai, yanayi ne kawai da nake ciki ya sauya. Ban yarda ba. Lokacin da kike da cikin Fatima baki haka ba, bare kuma cikin Abdul.
Daga ganin kin nan akwai matsala, ya jikin naki? Babu wani abu, ko dai laulayi ne? Ta zaro ido, wa ya gaya maka? Ya ja hancinta. Ke kika gaya mini mana. Murmushi kawai ta domin tunowa da wahalar da ta sha. Ga kasala, daurewa kawai take yi. Yana fahimtar ta shiga wannan matsalar ne kawai sai ta lafe a jikin shi ta ƙara rungumar shi da kyau. Kar ki mini bacci a jiki fa, yan rigimar nan suna can suna jira na, sun da kika tashi za ki taho, ni dai na tafi, bari na kai su. Ya ɗora kanta akan filo tana juyi ta ci gaba da baccinta mai daɗi. Ƙarar waya ne ya sake farkar da ita, tsaki ta ja. Sumayya ce. Bayan sun gaisa ne Sumayya ta ce, ya na ji muryarki kamar mara lafiya ne? Kawai bacci ne a idona, Dr. Mommy, a taimaka min da magani mana. Ke da Allah rabu da ni, ni ma a kwance nake ban da lafiya yanzu yanzu ma na yi test ne, wai ma na zama wani yanayi. Karima Hamdala ta yi nan fa aka shiga hiran matsalolin ciki, hira ce kawai ta watsakar da ita. Wayar nan da take haka ta tashi ta shiga ta yi wanka, ta ɗauki makullin motar ta ta fita. Laura ce a ranta domin tun da suka zo take so ta je ta sallama gidanta. Tana shiga da matsalar da ta zauna mata a rai, wato Alhaji Baballe baya son haihuwa, ga Laura da ciki, ta kasa sanar da shi saboda tun allurar hana ɗaukar ciki da ta yi bayan haihuwarta ta farko ɗan bai zo da rai ba, wadda sai da ta sha tsana da tsangwama daga wajen mai gidan kafin ta haifi ɗan. Ga cikin da take ciki, ga wannan hali, haka yasa Karima ke son ziyartar ta. Tabbas tana cikin matsala. Wayar ta ta ɗauka ta kira Khalil, ta ce za ta je gidan Laura, bayan haka kuwa za ta je. Ce ba damuwa, shi ma yana ofishin shi na nan Kano, bayan la'asar zai zo ɗebi yara. Ta yi farin ciki yadda ta ga Laura da cikin jikinta lafiya cikin fes-fes. Laura kuwa ta tarbe ta tana ta mata murna, ta yi fushi tun da bata zo mata da yara ba. Ɗakin uwar gida suka je suna mata gaisuwa da mutunci mai karamci, suka gaisa sannan suka koma ɗakin Laura. A nan ta bayyana mata Alhaji Baballe bai damu da wannan cikin ba kamar wancan, saboda hikimomin da Karima ta koyar da ita. Abinda Karima ta lura shine ba haihuwa ce Alhaji Baballe baya so ba, tarko ne kawai irin na matan shi da suke kulla mata, ita kuma rashin wayewa ke sawa ta afka. Sun kuma shahirin su Karima ta daɗa bayyana mata yadda za ta zauna da mijinta lafiya, ta bashi kulawa. Tabbas uwar gidan Laura duk ƙiyayyarta ta koma kanta ganin yadda Alhaji yake nuna kulawar shi a kanta. Karima ta ajiye mata tsarabar ta wadda yawanci kayan bebi ne da na gyara. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Bagidajiya, littafi na 10, littafi na 11, kuma littafi na ƙarshe. Lokacin da ta koma gida ta gama komai domin ya sauya mata. Komai nata yana nan daidai wanda ya shigo har cikin gidan komai ya sauya, gyara ne ake ta kowane ɓangare ba wasa ba. Karima ta yi sallama, mama na kan darduma tana addu'a, Abba da Fatima na gefe sun ɗaga hannu kamar yadda ta yi. Ta yi sallama ta durƙusa ta ɗaga ita ma ta gaishe da mama. Karima, baki hutu abinki, wannan tafiya da kuka sha ya dace a ce kin huta fa. To sannu da zuwa mama, waɗannan ba za su bari ba tun da asuba suka dame ni a kawo su. Mama ta yi dariya, ai ga su nan kuwa, duk inda na sa ƙafa tare muke sakawa, kamar zan gudu na bar su. Mama, aiki ne ake haka a gidan har ma an yi fenti bayan tafiyar mu? Karima ta tambaya tana kallo. Mama ta ce aikin na gaggawa ne, abban ku aure zai yi, ko kuma in ce aure yayi. Karima ta zaro ido tare da dafi ƙirji, aure? Ta sake tambaya. Aure Karima, har ma an gama komai, na sami labari ne ni dai kawai ana gana ga ana gini ne. Yanzu haka saura sati 2 ya rage amarya ta tare. Wani abu ne ta so a ƙirjin Karima tana nana ta kalmar aure abba zai yi. Mama ta ce kwantar da hankalinki Karima, ko yan uwanki ban gayawa ba domin na san kina da hankali, zaki fahimce ni cikin nutsuwa har ki musu abubuwa. Addu'a ya kamata ku yi mini, ni ba yarinya ba ce. Yarinyar ma kuma tana da hankali, na yi bincike kanta, kin san bokon nan ne kawai ya kasance. Khalil ma bai girme mata ba, za ta yi dai sa'ar Ummul Kairi, yar gidan mutunci sai kuma da tarbiyya, ba za a samu matsala daga wajenta ba. Ne kuma kin ga ba yarinya ba ce da zan zo ina kishi na jahilci, kin gani ba zai yiwu ba ma. Na sani Kabir ya so ni, na yi abubuwa da dama, dukan kowa da halinta za ta zauna. Haka suka ci gaba da tattaunawa, daga ƙarshe suka gama cikin tashin hankali. Dannewa kawai take domin har rama sai da ta yi. Ita dai a halin da take gani da tana da halin da za ta hana Abba da ta hana, sanin lamarin bai mata ba ne shi yasa. Kusan tare Abba da Khalil suka shigo gidan domin Karima tana kwance kan kujera, tana jin shigowar Abba ta miƙe, Abba ya zauna. Hanif ne ya haye kan cinyar Abba ya ja dogon gemun shi yana murmushi. Sak Khalil yaron nan yake, kawai da yafi Khalil fari ne, haka shi ma haka Khalil ma Kamanninsu ɗaya ne, yana matuƙar son yaran nan. Fatima ne ta soma shafa gemun tsohon nan da ya fara furfura tsilli-tsilli, ta ce, "Abba, madara ka shafa a nan ne ya fari?" Ya ce, "Ba madara ba ce, furfura ce." Hanif ya ce, "Abba, me kuma furfura? Abba, me kuma furfura?" Abba ya ce, "Gashin mutumin da ya soma tsufa mana yana yin fari ai." Hanif ya ce, "Abba, to waye tsohon kenan?" Abba ya nuna Hajiya Yabi yana dariya ce, "Ga ta nan, ita ce mai shekaru da yawa, ita ce tsohuwa." Hanif ya ce, "Abba, to yanzu kai shekaran ka nawa ne?" Karima ta dube shi ta ce, "Kai Hanif, kar ka dame mu da surutun banza fa, ka bari mu gaisa da shi man, ka cika shegen tambaya." Hajiya Yabi ta ce, "Shi kuma baya sauraron kowa in yana tare da yaran nan." Khalil ya daka mishi wani uban tsawa ce, "Kai Hanif, ka bari mu gaisa da Abba tukunna, kar ka dame mu." Hanif zai sauka daga kanshi cikin fushi Abba ya miƙe ya ɗora Hanif a bayan shi. Fatima ma ta sa mishi kuka ya ɗauke ta. Ya ce, "To shikenan, tunda dai a kaina ne ake haka, ku riƙe gaisuwar ku, za ku matsa wa abokina, kai mu tafi ɗaki mu hiran mu." Hanif ya ce, "Yes, yes, yes." Suka soma. Ya juyo yana kallon Khalil da yake ta faman kumbura, wai har da baibai yake mishi, inda ni ma nake cewa tammat bihamdillah. Nan na kawo ƙarshen littafin Bagidajiya, littafi na 11, littafi na ƙarshe. Sai ku yi haƙuri, sai mun haɗu a cikin littafi na gaba, wato Duk Isar Mowa. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi. Alhamdulillah, Maman Amatullah na gama. Labari ya haɗu. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama har na kammala littafin Bagidajiya cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Don haka nake muku fatan alkhairi da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Duk Isar Mowa. To ni dai ban san maganan me yake nufi ba. Duk isar mowa bata kai uwar gida ba ne ko kuma menene? Amsar na cikin littafin.